Illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum. Annabi Nuhu nan mutum ne irin ku, so kawai yake muku dage ya nuna muku yafi ku. Haka idan ka ɗauki mutanen Annabi Salihu, su ma abin da suka gaya wa annabinsu suka ce wala in adatum basharan mithlakum innakum idzan lakhasiruna. In kun bi mutum irin ku, kaga kafirai ne suke gaya wa annabawa. Haka in ka ɗauki a waɗannan a cikin suratu Ibrahim, Allah yana cewa qalu inantum illa basharun misluna. Arnan suka ce wa annabawan ku mutane ne kamar mu, turiduna an tasudduna amma kana ya abudu aba'una, so kuke ku hana mu bautan abin da iyayenmu suke bauta, ba tuna bi sultanin mubin, ku kawo mana hujja mabayyaniya. Mushirikan alƙaryan nan da suka zo cikin suratu Yasin suka gaya wa annabawan nan guda uku, mai Allah ya ce qalu ma antum illa basharun misluna, ku mutane ne irin mu. Mushirikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suka tashi su ma suka gaya wa annabi, suka ce da munafikai, suka ce lahiyatun, Allah ya ce lahiyatun qulubuhum wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mislukum. Annabin nan ai ba wani mutum ba ne, mutum ne irin ku. To daga nan in kana da imani zaka gane karatun. In ka ji annabi ya ce ni mutum ne irin kowa, ya gaya wa kafirai. In ka ji wasu a cikin Alkur'ani sun kalli annabi sun ce kai mutum ne irin musu, waye suka faɗa haka? To ku yan izala arna ne ku mushrikai ne ko kafirai, ku a ina kuke? A su ansa, ku bar su su ansa. Su ansa, dole su ansa. Haka ne ko? To ku taya ni ga wani abu. Shi yanzu abin da ya rage, wani zai iya cewa to ai mun ji yanzu Kebu Gombe shi gashi ayan nan, to ai sahabbai za ku kawo daga aikinsu za mu ɗabbaka. Shin annabi ya ce wa sahabbai shi mutum ne irin su ko bai faɗa ba? Su sahabbai sun gaya wa annabi shi mutum ne irin su ko ba su faɗa ba? To bari ka ji matsayin annabi in ya shiga cikin sahabbansa ga irin abin da yake gaya musu. Baya gaya musu abin da ya gaya wa kafirai cewa qul inna ma ana basharun mislukum. Abin da nake so yanzu ku taya ni da irge. Wannan duk gurin da zan faɗa ɗin nan an je an duba ɗaya babu a zo a kama ni. Kuna bi na? Ku bi ni da irge. Al-Imamu Malik cikin muwaddansa nawa? Al-Imamu Bukhari cikin sahihinsa, Al-Imamu Muslim cikin sahihinsa, Abu Dawud ad-Dayalisi cikin musnadinsa, Abdurrazzaq as-San'ani cikin musannaf nasa, Al-Imamu Ahmad, Al-Imamu Al-Humaidi, Ibn al-Ja'ad, Ishaq ibn Rahawiya cikin musnadinsu gaba ɗaya duka sun kawo, Al-Imamu Darimi cikin sunan ɗinsa, Al-Imamu Al-Bazzar cikin Musnad nasa, Al-Imamu Nasa'i cikin As-Sunanul Kubra, Ibn Khuzaima cikin sahihinsa, Abu Awana cikin Al-Mustakhraj, Ibn Hibbana cikin sahihinsa, Al-Imamu Tabarani cikin Al-Mu'jamul Awsat nasa da kuma Al-Mu'jamul Kabir nashi. Muna tare. Al-Imamul Bayhaqi cikin As-Sunanul Kubra, Al-Imamul Bayhaqi again cikin As-Sunanus Sughra, Al-Imamul Baghawi cikin Sharhi Sunna. 20 cif cif dukkan su sun rawaito annabi yana cewa sahabbai ni ba mutum ne irin ku ba. Amma a cikin littafin hadisi wani littafi ne yafi inganci? Bukhari? Bukhari bayan shi sai Muslim ko? To mu ɗauki ruwayoyin Bukhari, ku biyo ni ga riwaya ta ɗaya, riwayan Sayyidatuna Aisha da riwayan Sayyidina Abu Huraira da riwayan Sayyiduna Anas. Sayyidatuna Aisha ta ce an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha qalat, riwaya ya tike, Sayyidatuna Aisha ta ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil wisali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabbansa su dinga zarce da azumi. Annabi ne yana azumi, in yayi azumi yau sahabbai sai su ga manzon Allah bai yi suhur ba, in an zo shan ruwa sai su ga manzon Allah an sha ruwa bai sha ruwa ba, su ma sai suka ƙi su sha ruwa. Manzon Allah sai ya ce musu naha anil wisali, daga yanzu na hana ku daina zarcewa, ku daina bina, kuna bina rahmatan lahum, saboda manzon Allah yana tausayin su. Faqalu, sahabbai sai suka ce innaka tuwasil, a ajiye su a ƙasa saboda ɗauka. Innaka tuwasil, manzo Allah ai kai kana yin tazarci. A Shehu Burhanu, Shehu Burhanu ahlan hujjatul islam. Dalla yan uwa ina so ku ji karatun nan da kyau. Sai suka ce annabi kai kana yin tazarce. Kala manzo Allah sai ya ce ku ji ga amsa. Duk wanda yake cewa manzo Allah kaman sa ne, ga annabi yana bashi ansa. Manzo Allah ya ce inni lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Inna ma yud'imuni rabbi, Allah ne yake ciyar da ni wa yaskini yake shayar da ni.
Mun samu riwaya na nawa? Bukhari ɗaya ko riwayar Sayyidatuna Aisha. To ga riwayar Abu Huraira. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة يتي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال في الصوم. النبي يا هنا مين تزرتي أزمي. فقال له رجل من المسلمين، wani daga cikin musulmai sahabban annabi sai ya ce wa manzo Allah innaka tuwasil, to ai ya rasulullahi kai kana yin tazarce. Qala manzon Allah sai ya ce wa ayyukum misli, to da kake faɗan haka a cikin kuwaye irina? Ku bar wahabiyawa su ansa, annabi ne ke tambaya, ku bar su ƴaƴan bayi su za su ansa. Wa ayyukum misli, a cikin kuwaye irina? Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqin, ya ce ni ina kwana Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. Falan ma abau, da sahabbai suka ki, sai suka yi ta cewa za su yi ta yin azumin yanda annabi yake yi. Da annabi ya ga sun yi wa salabihim yawman, annabi sai ya ce to bari in gwada muku ni ba irin ku ba ne. Kwana ɗaya ya ki ya ci abinci, summa yawman aka yi kwana biyu ya ki ya ci abinci, wannan sai ya faɗi ya dungura ta nan, wannan ya faɗi ta baya, wannan ya suma. Ana cikin haka kawai sai aka ga watan Ramadana. Ana ganin watan Ramadana manzo Allah sai ya sha ruwa. Annabi sai ya ce lauta akhara lazittukum, kun ci sa'a da ba dan Ramadana ba da haka zan yi ta tafiya bana cin abinci kwata-kwata in ga waye isa ya zamo irina. Bukhari, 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 ba Jawahirul Ma'ani ba, Bukhari, Bukhari. Muna tare. Riwayar Sayyiduna Anas a gurguje, riwayar Sayyidina Anas daga Sabit an Anas radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azumi ƙarshen wata, ya je kwanaki baya cin abinci, mutane su ma suka yi ta bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce musu, har annabi ya ga suna ta faɗuwa, sai aka ga wata, sai annabi ya karya azumin, sai ya ce law mudda biya shaharu wasaltu wisalan yad'ul muta'ammiquna ta'ammuqahum. Yace da ba dan an ga wata ba da na ci gaba bana ci bana sha har sai na gwada wa masu garajen nan ni ba irin su ba ne. Manzo Allah sai ya ce a ƙarshen hadisin inni lastu mithlakum. Kaji karwa? Inni ni lastu mithlakum, ba irin ku ba ne. To me kake so yanzu? Duk wanda kaga ya zo yana cewa Annabi Muhammadu irinsa ne, yana bin tafarkin arna ne. Sai dai in kai ma ka zama arne sai ka gaya mana kawai mu ci gaba da ɗora ma kaulasan muna shigewa ba ruwanmu. Amma kai in ba arne ba ne, Annabi Muhammadu ba mutum ne irin ku ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. An fahimci wannan da kyau? To sai na ƙarshe abin da yake akwai, in ka zo ka gaya musu wannan a'a mu'jiza kaza kaza, a'a ba haka ba ne, ka kwantar da hankalinka, bari ka ji ya kai kebu Gombe. Abin da yake faruwa, sahabbai sun rawaito mana sufofin manzon Allah, haka ne? Hancin annabi, gashin annabi, fiskan annabi, tafiyan manzon Allah. Dan Allah in manzon Allah irinsu ne, me hikiman zan ce maka gashin annabi na da kyau? A sai dai mun bambanta da kai, haka ne ko? In fiskata da taka iri ɗaya ne, me hikima in zo in zauna nan sai in dinga ce muku kan aini da ƙani na ɗin nan fiskan mu iri ɗaya, gashi kyakkyawa, gashi kaza? Ba iri ɗaya ba ne. Da iri ɗaya ne ba sai na faɗa ba, ba haka ba ne? To bari ku ji, ai gaskiya ne. Aka raukan lawa, haka ne ko? Eh, in dai ni da kai iri ɗaya ne, ba wani hikima in zauna ina rawaito maka cewa ai kai kyakkyawa ne, wane kyakkyawa ne, wane, saboda me? In na ce maka kyakkyawa ne ma kai ma in kana so, in ina son ka koyi kyau ne, in ce kalli kanka kawai a madubi. Amma daga zarar an gaya maka kyan manzon Allah, ishara ne cewa ba irin ka ba ne a halitta. Bari ku ji hadisi na ɗaya. Abu Huraira ya ce ma ra'aitu shay'an ahsana min rasulillah, tun da nake ban taɓa ganin wani abu mai kyau irin Annabi Muhammadu ba. Irinsa ne zai faɗa haka? Inda irinsa ne sai ya ce muku ban taɓa ganin abu mai kyau irin Abu Huraira ba. Amma da ya zama na ba irinsa ba ne sai ya ce ban taɓa ganin abu mai kyau irin manzon Allah ba. Ya ce kai ka anna shamsa tajri fi wajihi, kai ka ce rana ne take gudu a fiskan manzon Allah. Ya ce wa ma ra'aitu ahadan asra'a fi mishiyatihi min rasulillah, ban taɓa ganin wani yana sauri cikin tafiyansa irin manzon Allah ba. Ya ce ka annamal ardu tudwalahu, kai ka ce ana nadewa annabi kasa ne. Wani irin tafiya manzon Allah yake yi, in kana kallon sa zaka ga babu sauri, cif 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 haka. Amma kuma in ka so ka kama shi sai ka kasa kama shi, sai ka ga kana nishi. Sauri ba sauri ba, haka dai tafiyar take, in ji Abu Huraira. Kun ji ruwaya na ɗaya, Sayyiduna Ka'ab ibn Malik Yake cewa a ruwayansa ya ce falan ma sallamtu ala rasulillah, da na yi sallama wa manzon Allah wata rana, wa huwa yabruqu wajhuhu min sururi, ya ce kawai sai na ga fiskan manzon Allah yana kyalkyali wal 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 wal, haka fiskan annabi yake. Yace iza surra, in annabi ya dan yi murmushi, istanara, sai fiskan ya ƙara haske sallallahu alaihi wasallam. Yace kai barin gaya muku, ka annahu qidatu qamari, kai ka ce fiskan manzon Allah yankin wata ne, tsagin wata ne. Dan girman Allah irin su ne? Irin su ne? Fama waladal maduna misla Muhammadin wala misla watal qiyamati yuladu. Wanda suka gabata ba uwar da ta haifi irin annabi. Daga nan har kiyama ba macen da za ta yi naƙuda ta haifo irin annabi. Laqad ajazal aba ila dushurihi, aihuwan irin annabi ya gajiyar da dukkan iyaye. Annabi Muhammadu shi kadai ne fajawharul husni, e gairu mun kasami, e shi kadai ne baya rabuwa. In ji Maulan Musho Ibrahim ya ce walaisa bishibiyil Mustafa gairi ainihi. In kana neman mai kama, in kana neman mai kama da annabi, annabi Muhammadu ne yake kama da annabi Muhammadu. Shi kadai yake sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya kuke wa abiya, annabi ba irin ku ba ne wallahi. Ƙarya kuke yi, annabi yana sama kuna ƙasa. Annabi ya fi ku, ya fi iyayenku, ya fi mu, ya fi iyayenmu. Ba sama da annabi in banda Allah, ba sama da annabi in banda Allah. Duk wanda ba Allah ba yana ƙasan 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 annabi. Kaifa tarqa ruqiyakal anbiya'u ya sama'an ma dawalat ha sama'u. Kaifa tarqa ruqiyakal anbiya'u, annabawa ma ya za su yi su samu matsayinka. Ya sama'an, ya saman sama, ma dawalat ha sama'u, babu sama sama da annabi Muhammadu. Wanda haka yake, annabi ba irin ku ba ne. Ƙarya ne, Lawan Triumph ya zagi annabi, ku tuba, ku daina bashi kariya, ku sa shi ya tuba, ku taimake shi, ku taimake shi, ku taimake shi. Ko ma ba za a yanke mai ba, Najeriya ya ba wannan su dai sa ya tuba. Kuma mu ne in ya lura mu ne masu ƙaunansa wallahi, ba yan uwansa ba. Dan duk wanda zai ga kayi wa annabi sula adabi ya ce ka tuba, wallahi shine mai ƙaunanka. Albara'u Ibnu Azib a gurguje, kuna ji, ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam marbu'an, annabi dan daidai ne, bai da ma bainal manki baini, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsayin wuya, kinaya na tsayin wuya, wuyan annabi dogo ne sallallahu alaihi wasallam. Lahu sha'run yablugu mata uzunaihi, ya ce annabi yana da gashi har ya sako nan gashin kun kan fata kunnan annabi. Ra'aituhu fi hullatin hamra, ya ce na ga annabi cikin jan wani tufafi, lam ara shay'an qaddu ahsana minhu, tunda Allah ya halicce ni ban taba ganin abu mai kyau irin annabi Muhammadu ba. Mu ga abin da muka samu daga iyayen mu sahabbai, kai in ka isa ɗauko mana ruwayoyin da suka zo suke cewa annabi mutum ne kaman mu, daidai yake kaman kowa. In ka ce annabi mutum kaman kowa, ka san me ma'anan kowa? A cikin kowa akwai ɗan caca, akwai ɗan zina, akwai ɗan luwaɗi, akwai ɓarawo. Ka kuma ce annabi mutum kaman kowa, kai musulmi ne ma tukunna? Har ne duk wanda ya gaya wa annabi haka wallahi. Sayyiduna Malik yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azharal launi, annabi ya kasance mai hasken fata, ka anna arquhul lu'lu'u, gumin annabi ma kaman gol zaka gan shi. Dan girman Allah annabi Muhammadu guminsa kaman gol, ka ce irin ka. Yanzu ni gashi ina gumi, kana katsewa kila ka kago da datti. To ballantana na makiyin annabi ba wai bi kauri zaka ji yana yi, ina gaya maka yadda ka san an Allah wallahi kana fi kul iri, kaman ziga zigi kauri zaka ji yana yi, kaman an kona mushe wallahi tallahi. Manzo Allah ne zaka ga kai fitsarin sayyidina Rasulullahi bawalinsa ba, sayyidatuna Baraka ta je tana jin kishi da daddare, kawai ta ɗauki wani ƙwarya ta ga ruwa a ciki ta sha, har ta sha bata gane bawali ba ne. Manzo Allah da ya zo da safe ya ce ina wannan? Ta ce ai wani ruwa ne na shanye a ciki. Ya ce kin sha? A washe kin shanye? Ce ke da ciwon ciki har abada. Har ta sha bata sani ba. Kai yanzu dan mu gane irin annabi ne, yi fitsari a ƙwarya matanka ta sha. Allah wallahi mu zo gaisuwan asibiti. Wai shehu Muhammad Nasir ya ce a zo gaisuwan mutuwa ne. Kun ji wa? Haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas ya ce ma masastu dibajan wala hariratan alyana min kaffi rasulillah. Yace kai ban taba kama wani dibaji ko alhariri mai laushi da na ji su sun fi hannun manzon Allah laushi ba.
Manzo Allah ne zai dafa yaro, sai yaron yayi sati yayi sati ya je ya dawo, wannan yaron zaka ji yana kanshi saboda alfarman manzon Allah. Shehu Ibrahim ya ce Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika sabbihi. Sallah Annabi Muhammadu shine wato babban bawan Allah ne, ghairu mushabbahin, Annabi Muhammadu ba a kwatanta shi da wani daga cikin mutane. Man rama zalika, wanda ya ce maka ga wani irin annabi, sabbihi, ka ce wawa ne, dabba ne, jaki ne, bai san me yake yi ba. Babu irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hu sifatun shabbatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibihil Mustafa ghairi ainihi. Fa hu sifatun, annabi sifa ce, shabbatuhu bismi fa'ilin, ina kwatanta manzon Allah da ismul fa'ili, fa laysa bi shibihil Mustafa ghairi ainihi, in ba manzon Allah ba ba wanda yake kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Malamai fa suna nan, abuna ɗin nan a bani hadisi ɗaya nan gurin ko biyu kawai in ƙara daga shi shikenan na gama. Yawa daga shi na gama insha Allah. Waɗannan hadisan daga su da akwai challenges din, amma za mu taƙaita kawai da iya annabi, na ma bar challenges din da su suke yi din. Bar ku ji me cewa manzo Allah irinsa ne. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abi Juhaifa, kuna ji, yace wata rana manzon Allah ya fito bil hajirati, da irin hantsi haka. Manzon Allah da ya fito ɗin nan, fa ta bi wudu'in, fa utiya bi wudu'in, sai aka kawo manzon Allah abin alola, fata wadda manzon Allah sai ya alola. Bari ku ji, na rantse muku da zatin Allah, in ba wahabiye ne a wannan lokacin irin wahabiyawan yanzu, na rantse ba za su yi abin da annabi ya ce a yi hadisin nan ba. Bari ku ji, fata wadda manzo Allah sai ya lola, faja'ala nasu ya'khuzuna min fadli wudu'ihi, mutane sai suna ta ɗiban ruwan alolan manzon Allah, fa yatamassahuna bihi, suna shafewa a jikinsu. Dan girman Allah, mai cewa annabi mutum irinsa ne zai yi wannan? Wallahi ba zai yi ba. Fasallan nabi sallallahu alaihi wasallam rak'atayn az-zuhra, az-zuhra rak'atayn wal asr rak'atayn, manzo Allah ya salla azhar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu. Wa baina yadayhi anazatun, annabi ya riƙe wata sanda. Wa qala Abu Musa, Abu Musa sai ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam bi qadihim min fihi ma'un, annabi sai ya ce a kawo wani ƙwarya, a cikin ƙwaryan akwai ruwa. Faga sala yadayhi, annabi sai ya sa hannayensa biyu sai ya wanke a ciki. Wa wajahu, sai ya sa fiskansa ma sai ya wanke haka a ciki. Wa majja fihi, annabi yayi kaki a ciki ya zuba. Sun maƙala lahuma, sai ya ce wa sahabban sannan guda biyu, ishraba minhu, ku ɗauka ku sha. La ina ma ni ne, la ilaha illallah, la ilaha, ina ma mu ne. Aga ragallahu. Annabi ya ce ku sha. Wa afriga ala wujuhikuma wa nuhurikuma, ku watsa sauran a fiskan ku da ƙirjin ku. Haka manzon Allah yi. Dan girman Allah, annabi yana nuna musu irinsu ne. Kai haka a riwayan al-Imam Muslim ma yazo, da aka zo da suka sha wannan abin, matar manzon Allah sai da tuna Ummu Salama tana baya tana ji lokacin da manzon Allah ya ce musu su sha, sai ta ce ufdula li ummikuma mimma fi ina'ikuma, ga maman ku nan ku rage mata, ita ma ku rage mata. A riwayan al-Imam Muslim haka ne. Al-Imam al-Bukhari shi ma ya kawo, al-Imam al-Baihaqi ya kawo, yace mata na khama Rasulullahi na khamatan, annabi daga ya yaka kaki, sai kaga sahabbai kaman gola, kowa yana son ta fado a hannunsa ya cafe ya goga jikinsa. Illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajahu wa jildahu, in kakin manzo Allah ya faɗi sai su goga a fiskan su, su goga a jikinsu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa iza amarahum ibtadaru ila amrihi, idan annabi ya umarce su sai kaga ana sauri sauri, kowa ya cika umarnin annabi. Wa iza tawadda'a, in annabi yayi alola, sauran ruwan alolan kadu ya qatatiluna ala wadu'ihi, yanda ka san za su kashe junansu akan sauran ruwan alolan annabi Muhammadu. Kun ji wasu sabon manzo Allah. Amma yau an zo ana koya wa mutane da sunan wai sunna, da sunan tauhidi, ana nuna musu su rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku yadda duk wanda ya ce yana so ka canza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani abu, ya baka abin da ya fi annabi in yana da shi. Kar ku bari a cutar da ku, annabi ba irin ku ba ne. Da haka maganar da muke gaya wahabiyawa, wallahi tallahi su sun ɗauka cewa muna yaƙan su wai saboda wai ko mun tsane su ko kaza, muna son wannan Lawan Triumph a kam, babu wallahi. Duk yanda kuke zargin mu ba haka ba ne, ba haka ba ne wallahi. Wallahi ba su sani ba ne. Ma qasadna illa wajha Allah.
Wallahi ko kadiyan Abdul Jabbar wasu suna ɗaukan wai kyaman wani mutum ko ba haka ba ne. Muna rantse muku da zatin Allah, ba mu nufi komai ba sai Allah, ba mu nufi komai ba sai Allah. Kuma wallahi tallahi yau ɗin nan da za ku fito ku kambama annabi sama da komai, ku rungumi annabi, wallahi za ku ga mun rungume ku. Ba ma kin ku a haddin zatin ku, muna kin aikin ku ne. Babu yanda za a yi wannan mutumin ya zo ya gaya wa manzon Allah irin wannan magana. Duk cikin ku a rasa wanda zai yi wa manzon Allah kara. Alaysa minkum rajulun rashid. Annabi fa, annabi fa, a rasa wanda zai yi wa manzon Allah kara. Fitowa yayi ya ce an haifi wane da kwalli, an haifi wane da kaciya, ya ce tumaki ma ana haifan su da kwalli, ƴaƴan arna ana haifan su da kaciya. Ku rasa wanda zai yi wa manzon Allah kara a cikin ku. Duk cikin ku a rasa wanda zai yi wa annabi kara. Dan Allah, dan Allah, wannan mas'alan ba mas'ala ce ta siyasa ba yanda wasu suke ɗauka, wai ina ɗariƙa wai kana izala. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. In tabihu, ku ji tsoron Allah. Ba haka ba ne. Muna gaya muku haƙƙin manzon Allah yana kanku. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Amma ba mu gane menene alaƙar ku da annabi ba, ba mu san me manzon Allah ya tsare muku ba. Komai kun yaɓo, annabi ya san gaibu, za ku ce ƙarya ne bai sani ba. Ya ga Allah, za ku ce bai ga Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne irin mu ba, za ku ce mutum ne irin mu. Iyayensa yan aljanna ne, za ku ce iyayensa ba yan aljanna ba ne. Yana da albarka, za ku ce bai da shi. Ana neman taimakonsa, za ku ce ba kwa son taimakonsa. Me kuka rage wa annabi? Me kuka rage wa annabi? Da haka kuma Madawa wannan abin lita iya uzunin wa'iya. Ku riƙe annabi wallahi, wallahi ku riƙe annabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya ji wa Allah ba annabi ya halaka. Kar ku bari annabi ya sassauta a zuciyanku. Ku riƙe annabi, ku kama annabi, kar ku yi wasa da annabi, kar ku yi wasa da annabi, wallahi kar ku yi wasa da annabi. Waɗannan mutanen ba sa son annabi, ba sa son annabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri. Muna da manya-manyan jigajigan malamai waɗanda kowa muna so ya buɗe kunnensa, ya buɗe zuciyarsa. Alhamdulillahi, za mu fara gabatar da Shehu Hadi kai tsaye insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda in yayi ga Shehu Muhammad Nasir, ga Shehu Burhanu, wanda Shehu Hadi jiya an so a yi lakca da shi, to amma kuma yanayin kun san a uzurai na yau da kullum bai samu halatta ba. To muna roƙon Allah ya ba mu ladan abin da muka yi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Hadi, daga wannan kawai zan mika maka insha Allah sai ka dora. Bismillah. Barkan manzo Allah. Ci gaba kawai zan sani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko ina gaida zakin faida a Sheikh Sayyidi Abul Fatahi As-Sadi At-Tijani. Dama wannan fagensa ne, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Ga ta hannun dama na Hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga babban malami, malami dan malami, shehi dan shehi, Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. ‘Yan uwa, karatu duka ya riga da ya gabata. Abin da ya sa muka zo, dama wani al'adar mu ne, duk lokacin da aka taba janibin musulunci, aka taba janibin manzon Allah, haƙƙinmu ne mu kira ku, mu gaya muku matafiyarmu, mu haska muku, mu ce to ga inda za ku tsaya. Wannan abun da yake tafiya, wannan abun da Sheikh ya karanta yanzu, su Wahabiya wannan shine aƙidarsu. Amma ina so dukkan Muhammadawa su gane, kowane mutum akwai gadon da yake yi. Kafirai suna da magadansu, munafukai suna da magadansu, mu ma alullahi muna da gadon da muka yi. Don haka wayannan mutane muna ɗaukan cewa sun yi gado ne saboda ba su san waye Annabi Muhammadu ba.
Akwai abin da malamai suke ce mana, Akwai abin da malamai suke ce mana al'adabu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ladabi dangane da abin da ya shafi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan totally a Wahabiyya babu shi.
Malam, malam, kun shu.
Ba su san waye manzon Allah ba, ba su san ko me ya kamata su yi akan Annabi Muhammadu ba. Amma wannan saboda gadon munafukai da suka yi a baya. Muna faɗa kullum. Zan ba mu misali a gurguje ga manya-manyan sahabban Annabi Muhammadu wanda suke first class, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar. A cikin ruwayoyin da aka rawaito, yana daga cikin saɓanin da suka samu a gaban Annabi Muhammadu. Aka ce wanda suka ɗaga muryan har da su a ciki, a cikin sababin nuzul na aya. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tashkurun. Sayyidina Abubakar da Umar aka ce suka durƙusa gaban Annabi Muhammad, suka ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Daga yau kar wani ya sake ɗaga murya a gaban manzon Allah, in ji Allah. Idan ka ce kai kamar manzon Allah ne, Allah kuma ya ce duk wanda ya ɗaga murya a gaban Annabi Muhammadu, to wallahi Allah ya ce zan ruguza aikin gabaki ɗaya, da sallan da zakkan da hajjin da komai, wa antum la tash'urun. Ma'anansa ba sai ka je lahira ne ka je ka samu kai zero ne, kai zero, ka zama zero, saboda me? Baka girmama abin da ake neman a girmama ba. Ba wa Sayyidina Abubakarin ko Umar ko sahabban manzon Allah ake yi da su ba, da mu ake yi, mu da muke zuwa daga baya suka so waye manzon Allah. Sannan muna faɗa yana daga cikin abin da ya cuce su da ƙananansu da manyansu kamar dolaye suke, ba su san daraja da kima da wato alfirma irin na manzon Allah ba. Ka duba, Ƙur'ani ne ya faɗi aya, Ƙur'ani ya zo da abu, ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah wala tudi'il kafirina wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Allah ya ce wattabi ma yuha ilayka min rabbik inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. To a nan ina son ku istinbadin wani abu ɗaya. Qur'ani ya ce wa manzon Allah ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Ayin Allah ne? Amma wani ya buɗe baki ya ce wa manzon Allah ittaqillah, da faɗa wa annabi ittaqillah shi kuma ya zama kafiri. Don Allah ina fatan kuna fahimtar wannan. Qur'ani ya ce annabi ittaqillah, amma shi da manzon Allah ya rabo ya ce ba wannan, ya ce manzon Allah ittaqillah, a wata ruwaya haka ya zo, ka ji tsoron Allah, ya ce manzon Allah. Wannan dalili annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya stamfi ya gaya mana har ma jikokin wa'annan jikokin nasa, wallahi sai da manzon Allah ya gaya mana su. Don haka jama'a mu kula mu san waye annabi Muhammad. To wannan al'adabu ma annabi ya zama dole wajibi ka fahimci waye manzon Allah. Kuma wa'annan munafukai kar ku manta dukkan abun da suke yin nan, da suke ce mana ai annabi mutum ne kamar kowa, ai kaza ai kaza ai kaza ai kaza din, ai abun da suke faɗa a yanzu practical ne suke yi. Domin in mun ce annabi ya san gaibu, ya ce a annabi bai san gaibu ba. Annabi ya ga Allah, su ce annabi bai ga Allah ba. Wai me suke son su kai mu shine annabi kamar su yake, bai san komai ba kamar yadda su ba san komai ba. To wannan kuma bari in gaya muku matsala. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yamruquna min ad-dini muruqa as-sahmi min ar-ramiyya thumma la ya'uduna fihi. Ka san ma'anar wannan? Annabi ya ce za su dinka fita daga cikin addinin musulunci kullum, kuma ba za su dawo ba. Me ma'anar ba za su dawo ba? In ɗan uwansu ya gaya wa manzon Allah magana zance mummuna, sai su hau sai su tsaya a kai, har abada ba za su dawo ba.
Suna kan wannan, kuma maganar tana kaiwa mutum zuwa ga ridda. Ina fata an gane wannan. To saboda haka ya zamto cewa suna gaya wa annabi maganganun da suka ga dama. Abin da ni nake so in kawo yanzu, wannan mutum wanda ya faɗa wa manzon Allah wannan magana, ɗazu ina kallo na ga wani daga cikin su wai Alƙasim Hotoro ya ɗanyi wani magana, amma da yake munafurcin su yana da yawa, amma shi ya ɗanyi wani abu mai kama da wani abu, sai ya ce wai lallai ya san wannan Lawan Triumph ɗin mutumin kirki ne, amma abun da ya yi hakika ya ɗanyi wai kuskure, saboda faɗan dabba tare da faɗin sunan manzon Allah kuskure ne. Kun gane maganar? Maimakon fa ya fito ya ce Lawan ka tuba, wannan maganar taka ridda ce, ba kyau ka ci abu da sai ce a na san shi mutumin kirki ne, mutumin kaza ne, mutumin kaza ne, amma dai faɗin sunan manzon Allah da dabba a layi ɗaya wannan kuskure ne. To a nan kun ga ba mu je lahira ba ko? Ina yan izalan gaba ɗaya su suke, ina salafiyan? Yanzu gashi ba mu je lahiran ba, mun ce ku gyara ma yaron nan, mutakabbirun ne jabberun. Kullum Lawan ɗin nan yana zuwa da abubuwa munana wanda ku kanku kun san shi, wanda ya kamata ku masa gyara ne, ku ce masa wannan abun da ka faɗan ba daidai ba ne. Don wannan duka Allah ya halaka su ne da gaba da mu da suke yi. Kowa ya gane wannan, domin duk wannan abun da suke faɗan suna faɗa ne saboda suna gaba da mu. Tunda suna gaba da yan ɗariƙa, suna son su wanke wai su raba Allah da manzan Allah. Saboda haka mu yan ɗariƙa muna bautan manzan Allah, haka suke faɗa. To tunda muna bautan manzan Allah, bari su ruguza darajar manzan Allah saboda mu ji haushi. To ta wani ɓangaren mu kuma ina mana albishir, domin ran da na ga 'yan izala sun haɗu sun je gidan gwamnatin Kano, ana haska su, su ba su san duniya tana musu la'ana da dariya da mai da su maƙiya annabi Muhammadu. Don haka dole ne wannan suna mu ci gaba da rubuta ta, su maƙiya manzan Allah ne. Don Allah a ci gaba da yayata wannan. Dalili ko shine mu mun je mun ce manzan Allah a kwatanta shi da wannan lallai mummunan abu ne. Sai kuma suka je suka ce su kuma suna goyon baya, su ma suna da haƙƙi, suna da ‘yanci da za su rubuta wannan, ai, za su rubuta wannan takarda don su goyi bayan ɗan uwansu. Kar ku manta, mu ɗin nan da kuke ganin mu, wallahi tallahi da ya kamata su mana adalci. Lokacin da ɗan uwanmu Abdul Jabbari yayi wani abu irin wannan, kaga tare muka haɗu aka ce lallai a hukunta shi saboda bai kamata yi wa manzon Allah irin wannan suna dabi ba, tare da su ba kai. Amma abin mamaki yanzu kuma sai suka dawo suka ce ai wannan ɗan uwansu yayi daidai, haka da Jaki shi ma yayi irin wannan, suka ce shi ma yayi daidai. Kaga sun zama Yahudawa kenan. Yahudawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya siffanta su, idan mai ƙarfi daga cikin su yayi laifi shikenan sai su bar shi, idan da ifi yayi laifi sai su kama shi su hukunta shi. To wannan shine abin da Yahudawa suke yi. Saboda haka waɗannan mutane abin da suke yi hakika muna kira. Sannan na ga wani abin da suke faɗa yanzu nan a social media, an yi kwamiti na cewa za a masa titsiye, sai na ga wani daga cikinsu yana cewa wannan kwamitin da aka yi ba adalci ba, an sa 'yan ɗariƙan Tijjaniya guda uku, an sa Ƙadiriya guda uku, an sa 'yan izala kuma guda uku. Kaga waɗannan guda shida su kuma guda uku. Da haka wannan an yi son kai, suna ganin wannan gwamnati mai adalci lallai ai. Sannan kuma suna cewa wai sun ga ɗaya daga cikin malamai, Malam Abubakar Maɗatai, wai me ya sa shi a ciki saboda baya cikin majalisar shura, dole a cire shi a cikin wannan ba za a cire shi ba.
Yana ma ciki.
Saboda haka wasu na kukan cewa bai kamata a sa shi a cikin wannan zaman ba. Abin da muke faɗa, kar su wautar da hankalinmu su zo kuma na hadisi a sahihi ne a da ifi ne, ba wannan ne muke magana ba. Kawai ya nuna wuri kuma har da na baya magana kwarkwatan nan wallahi kara barta, shi ma dole ne ya nuna mana wurin, sannan ya karanta hadisin yanda yake, sannan wannan ma ya nuna wannan abin da ya kwatanta manzon Allah da shi sai ya nuna shi. To wannan shi ne a taƙaice abin da mu muke so su fito mana da shi a cikin wannan abun. Daga ƙarshe Saboda ni dama taliki zan yi, mun zo da mu ji karatu, kuma alhamdulillahi abin da nake son ƙara ƙarfafa mana, mu sani cewa wannan hali ne na munafukai. A zamanin Annabi Muhammadu, Allah ya gaya mana Alƙur'ani, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Sai Allah ya sake ce mana a wani waje kuma, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Ka san yatasallaluna? Yatasallaluna, wato yatasallaluna. Sai ya ce salula kenan. Bari ga muku wani abu. Kun ga yadda muke ganin darajar Annabi Muhammadu, billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa ya gode wa Allah. Domin a zamanin Annabi akwai mutanen da su ba su yadda Annabi ya fi su ba. Kun gane wannan? Suna cikin masu sallah, suna cikin masu tafiya yaƙi tare da Annabi, suna cikin abu na, amma su abin da ya cuce su ba su yadda Annabi Muhammadu ya fi su ba. Wannan dalilin sai aka canza sunansu daga sahabban Annabi Muhammadu aka mai da su munafukai. Idan ga manzon Allah ga sunan sun rayu da Annabi kuma ba su ga manzon Allah fifikon Annabi a kansu ba, kai sai yanzu ka hana ba wahabi ya ganin Annabi a wannan? To ya tasallalu na minun liwaza, minkum liwaza din. Idan Annabi ya zo sallar Juma'a ana kuduba, sai kaga dama ana neman excuse daga Annabi Muhammadu. Idan mutum zai yi abu sai kaga yayi haka, yayi haka, ya fita. Wannan yayi haka, yayi haka, ya fita. Wannan yayi haka, yayi haka, ya fita. Wannan fa saboda ganin rashin ganin kiman manzon Allah ne. To haka duk wannan munafukan da muke jin ana ce munafukai su wane ne, wane ne, su Ubayyu, su waye, duka wallahi ba wani abu ba ne, saboda irin wannan abun ne, rashin ganin kima da daraja na Annabi Muhammadu. Kuma har yau a cikin al'umma duk wanda baya ganin manzon Allah a kima na itiraf da girmamawa, don shi manzon Allah da rayuwarsa da wafatinsa duk ɗaya ne. Kar ka ɗauki magana Ibn Taymiyyah cewa in an ce Allah ka mun don manzon Allah, ya ce a in Annabi yana raye zaka ce Allah ka mun don manzon Allah, amma Annabi baya yayi wafati ba za ka ce don manzon Allah ba. Ka ce to wannan shine shirkan, ko ba ka ba ne? Dama da manzon Allah yana raye Allah ne yake yi da darajar manzon Allah. Yanzu ma da yawa wafatin shi din ne dai Annabi Muhammadu. In kuma ka ce daɗin shi yake yi ba Allah ba, to shi ne ma asalin shirkan kenan, ko ba haka ba ne? To wannan yana ɗaya daga cikin point ɗin da muke so mu Muhammadawa mu ci gaba da gode wa Allah. In ana son a ɓata mana rai sai a taɓa Annabi, wai saboda ranmu ya ɓaci, ko ba haka ba ne? To wannan yana gwada mana cewa muna da stamping na cewa muna san Annabi Muhammadu. Kuma Allah ya ce duk wanda ya saba wa Annabi sai Allah ya barka da wanda kai kake so din, ya barka da aikinka gabaki ɗaya. To saboda haka mu gode wa Allah, Allah ya yi riko da hannayenmu a wajen son Annabi Muhammadu. Na ƙarshe, yaranmu da matanmu da zurriyoyinmu gabaki ɗaya kowa ya kula. Domin yau an wayi gari wai da masallaci da makaranta da ina ne ina ne, kowa yana neman sauƙi ne kawai. Baya lura cewa yana da yaro ya kamata ya kai shi makaranta na masoya manzan Allah. Yaro yana ƙarami a Islamiyya, in an koya masa Annabi Muhammadu ya ji cewa lallai an ambaci wani mutum babba. Amma ka ɗauki yaronka ka je da shi wata makaranta saboda wani ƙyale-ƙyale, daga nan sai ka ga yaron sai ya tashi baya ganin ƙimar manzan Allah ballen sahabin Annabi Muhammadu. Daga nan ka halaka shi. Don haka sai ka ga abun mamaki, sai ka ga mutum ya faɗi maganan da kafiri ma ba zai faɗa ba. To wallahi dukkanmu gabaki ɗaya ina mana faɗa, kada don neman sauƙi ko zamani ya kawo mu lokacin da kowa yana neman sauƙi kawai zai samu ya kai yaronsa ko a ina ne, zai je sallah ko ina ne, kunnensa kullum yana jin ko ni kazamar magana ko wata iri. Akwai maganan da baka kai ka ji ta ba, in kana jin magana yana ɓata imani. Saboda haka idan abu ka ji yana ɓata ma rai, musamman abin da shafi manzo Allah, San kuma network ɗinka bai da ƙarfi, to kar ka yadda kana jin irin wannan, don zai bata maka imani gaba ɗaya. Ina fata an gane. To saboda haka ga malamai da yawa, Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya ƙara mana soyayyen Annabi Muhammadu a cikin zukatanmu, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya saka wa Shehu Hadi da alkhairi da waɗannan gwalagwalan jawabai da ya mana, wanda a kuma musamman nasihohi da ya gabatar, Allah ya sa mu yi amfani da su. Muna da malamai da yawa wanda yanzu zan kira shi Muhammad Nasir, zan tashi zai zauna a gurin da nake, kowa ya ƙara buɗe zuciya, za a sha karatu yadda ya kamata. A wai ɗazu da Shehu Hadi yake cewa mu ƙara riƙe annabi, sai na tuna shi wannan mutumin na Gombe, Kebi Gombe, wai yana maganar cewa a farkon bidiyonsa za ku ji da nasa yana cewa wai sai ga wasu 'yan wiwi sun fito suna wai sai manzan Allah. Wai shi yana ganin wai ka duba sai da ku gane mutanen nan ba sa tsoron Allah. Mutane su fito da hulunansu da carbunansu da nutsuwansu, ka kasa jin tsoron Allah saboda rashin imani, ka kalle su ka ce musu 'yan wiwi. To ka kaddara ma 'yan wiwi, dan wiwi sai ya so manzan Allah ya fito don kare mutuncin annabi, kai kuma dan madara su gudaye misali, sai ka zo jiki din madara, sai ka zo kai kuma sai ka zauna, sai kai kuma kana sukan manzan Allah, kana kare mai zagin annabi. Dan Allah da dan wiwi da kai wa Allah zai zaba? Sai sa Allah ya ji kan Sheikh mai guduma ya ce ina rantse muku da Allah, shugabannin yan wiwi sun fi limaman yan izala a gurin Allah. Wala haka shi haka ya faɗa, wala haka ne. In dai wallahi tallahi in dai dan wiwi zai kara annabi, a sami irin su Kebu Gombe suna cewa wai yan wiwi sun fito kara annabi, to wallahi gwanda yan wiwi da irinsu. Ballantana ƙarya yake, wanda suka je gurin ba yan wiwi ba ne wallahi. Sharri ya musu kuma zai tsaya da su a gaban Allah, kuma ya ji tsoro da ya fara cewa annabi mutum ne irinsa, sai ya zo ya juya, ya san sauran za ta biyo baya. Shi ma kun san akwai abubuwansa, ya taba zuwa Kamaru ya je musu kwaba, suka ce wallahi tallahi dole ya janye. Dolansa ya fito ya janye, ya ce wannan abin da ya ba daidai bane, ya sake tumbi kawai ya zo yana wannan tumbin naka ne da wani fuskan ka kaman an lallaba alade, zaka zo ka ce wai dai kai kaman wani wai kaman annabi. Utullin utullin ba da zalika zani, ka ce irin annabi. Ai shine abin da Malam Junaidu ya faɗa, ya ce yanzu dan Allah da yake cewa shi Lawan Turayen yake cewa to shikenan ya mu kalli gandan bakin Sani Rijiyar Lemu, sai mu ce gandan bakin sa irin gandan bakin alade. Ya ce dan Allah mutunta shi muka yi ko zagin sa muka yi? Zagin sa aka yi. To kuma kai na ga kawai kana zuwa kawai ku dinga lalumo sunan manzo Allah kuna abin nan. In kuna so ku zauna lafiya da mutuncin ku da kiman ku, ku daina taba mana annabi. Mun halatta muku da mutuncin mu da kiman mu da komai namu, ku taba, ku zage mu yanda kuke so, ku yi ta ɗiba kan fanteka fanteka, amma dai annabi ya zauna lafiya, ku bar annabi. Allah ya sa mu dace. Sha man Nasir falta tafaddal, shakarallahu sa'yakum. Shalaji dan jabin kujeran baya kaɗan. Eh, wai a siyo sababbin batir mana wannan abu. Gashi. Shan bat Allah?
Canza shi.
A saurara da Allah, a saurara, a bada hankali insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma kamar kullum a wannan masallaci Masjidin Tijaniya, Ko kuma Masjid Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa ardahu. Ci gaban mu na karatu na uku da muke gabatarwa domin kariya ga zukatan muminai masoya Annabi Muhammadu game da virus ɗin da makiya manzan Allah suke yayyafawa ko da yaushe. Mun saurari karatu wanda ban tunanin cewa akwai wani ƙarin jawabi game da wannan kadiyar tun ranar farko, rana na biyu. Yanzu duk mai neman gaskiya ya fahimci yadda aka dosa, amma wanda dama ba gaskiya yake nema ba, in za a shekarar 1000 ana bayani ba zai yi imani ba, don wasu sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma ba su yi imani da shi ba. Mun saurari markan karatu daga bakin zakin faida a Sheikh Abul Fathi Assani Attijani, wanda ya kunna mana ɗaya daga cikin muryan akabir nasu wanda ya yi irin maganganun da ya ga dama, kuma lallai zai riski abin da bai so ba. Sannan Shehu Hadi kakakin faida ya yi jawabi a ɗan ƙanƙanin lokaci a cikin mintoti, wanda wannan jawabin ya gamsar. In yanzu ma aka ce mun tashi a taron nan, ya biya bashin kwana 2 da ake bin shi. Ga nan Hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin, wanda shi ma yana jira na da takardunsa. Na san cewa idan na yi wani magana to hujja ya da mafahim zai zo ya fahimtar da mu. Allah saka masa da alkhairi. A alal haƙiƙa, a koyaushe idan muka ce za mu gabatar da karatu, musamman abin da ya shafi ba da kariya ga janabin shugaban halitta Annabi Muhammad, to zuciyanmu a garin Bauchi yana hararo wannan wajen, domin wannan wajen an karrama mu saboda an saka wa wannan masallacin sunan shugabanmu a gidan manzon Allah Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Saka wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ga wannan unguwa, ba ƙaramin alkhairi ba ne ga wannan garin, ba ƙaramin alkhairi ba ne gare mu wanda muke kusa da wa'innan iriyan gabaki ɗaya. Ina taya murna, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ba zan tsawaita cikin jawabi na ba, kasancewar yau na ga abun ɗan taɓa kalashi ake yi. Kun san yau shine cikan kwanaki 3 da muka ɗauka, amma kuma cikin yardan Allah a wannan kwana ukun mun zazzage bataliyan makiya annabi sun fi 300, kuma za mu ci gaba. Kada kai dariya dan kaji an ce yau za a kulle karatu, babu kulle karatu. Wasu daga cikin wasu suka kira ni wai aka raukum Allah, mun ga kun koma raddi, ya kamata yanda kuka saba karantar da mu ku ci gaba. Muka ce shi muka daina karatu, shi ma wannan raddin karantarwa ne. Kawai sai dai in zuciyanka akwai wani ciwo na baka san a faɗi Annabi Muhammadu, to dole ranka zai ɓaci. Na so a ce yau ma mun sake danna murya, amma kuma ba bukatan haka, kasancewar kowa ya san ina aka kwan kuma ina za a je. Amma kuma hakan ba yana nufin mun daina dannawa ba. Dalili ko shine kun saurari muryar da aka saka na shi a Alhaji Kebe Gombe, wanda da ya zo maganganu akan wannan kadiyar gaba ɗaya sai ya yi munafunci a ciki. Kawai sai ya ce wai kun ji a garin Kano? Na'am, na'am, na'am. Okay. Eh, na'am. Okay, insha Allah. Sai yake cewa wai yanzu ba ku ji ne a garin Kano abin da yake faruwa, ana nan ana ta gurungun ɗuma an ce ahli sunna makiya annabi ne. Iya abin da ya zo ya fara faɗa wa mutanen wajen kenan. Kaga ba su da amana wajen isar da sako. Bayan ya faɗi wannan sai yake cewa to abin da aka faɗa ɗin nan ba wani magana ba ne ba fa. Yayi wasu maganganu wanda ba su cikin layi. Bayan ya gama maganganun wanda in ka saurara ka san wannan kadiyan har ka gama zaka gane cewa bai ma san akan me ake magana ba. To shine fa ya shiga wannan maganan, shi ma ya kawo nasa sabo, yana so ya mai da kansa kankan kan da shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wanda wannan dama cutar da ke cikin zuciyar dukkanin wani bawahabi ne, sai wanda Allah ya kiyaye shi ko kuma wanda yake wahabiyancin bai san menene gubanta ba balle ya shaka. To amma abin da zai baku mamaki shine mun saka Maganan ɗaya daga cikin shugabanninsu.
Gyara batir ɗin, kar kai mana wannan ɗaza, gyara batir ɗin kawai ya fi garin.
Na. Na. To alhamdulillah. Mun saurari maganganun da ɗaya daga cikin malamansu Sani Umar Rijiyar Lemo yayi, wanda a maganganunsa yau na so in sake ebo abubuwa da dama wanda ya kamata na faɗi a cikinsa. To amma kasancewan yau rana ne na ƙarshe a cikin karatun da za mu gabatar a wannan satin, kuma ku kwanta da cewa komin dare za ku iya ku ji an buga kujen fita don ba wa annabi kariya. Idan mun kira za ku sake fitowa? Za ku sake fitowa? Ko ku dai na san ba za ku ma shiga gida ba, kuna kofan gida. Dan ba yanda za mu kwanta balle mu bacci, idan muna kan wannan kwamitin da ake kiransu da suna shura ɗin nan, wanda yanzu dukkanin alhakin kare martaban manzon Allah yana kansu. Wannan abun malamin su Rijiyar Lemo ya yi abubuwan da ya saba, wanda har ɗan uwansa kafin ya mutu yake koka mana shi, yake cewa wannan da ta sanin mumayya mumayya makiri ne, kun gane ko haka yake faɗa. To amma wannan kun ga daga bakin shi ne, amma da yawa mun gaskata ai ko ba haka ba? Mun gaskata. Domin matsalar da ya kawo shine yanzu ga baki ɗaya so yake ya canza topic ɗin daga hakikanin abin da ake tattaunawa, wanda shi magana ne mai muni ake so a zuke shi daga cikin zukatan al'umma. Yana so ya ce wannan abin ma wai a cikin littattafai ne, har yana alfaharin cewa ai shi wannan kadiyan ba iri ɗaya ba ne da na Malam Abdul Jabbar, domin shi nashi cewa ya littafi kuma da aka zo bai kawo littafin ba, shi kuma wannan da an zo ana zuwa zai nuna a littafi. Muka ce to alhamdulillah, tunda da an zo ana zuwa zai nuna, ai kai ma da kake magana ya kamata a ce ka nuna, ko ba haka ba ne ba? Me ya hana a matsayinka na wanda kake alfahari kai ne Shehu shiyuki malamin hadisi, me ya hana ka nuna? Kaga da ya hutatar da abun nan fa, amma gaskiya kai mugu ne. In ba mugu ba ne ya kamata ka nuna abun nan, mu ma da mu ce la, ashe maganar nan ba tashi bace, ta wane ne, shikenan. Amma bai nuna ba, kuma yana ta ziga shi akan cewa abin da kake kai muna tare da shi, kuma kai kake faɗa. Kaga da ya ka faɗa kai ma ka maimaita abin da ya faɗa, amma kun ga sai ya ki, sai yake masa ingiza mai kan turuwa. Mutum ya ɗebo kanto a kansa kace a faɗa ruwa ai iyo, kuma tare da kanto. Kaga aike ta ce wannan. Wannan kadiyar da yake cewa wai akan ta suke, mun so a ce ya furta kalman yanda take, kuma sannan sai kawo ta a littafi. Amma ka zo ka ce a'a, ai wannan abu ne duk malaman cikin su sun sani akwai shi a littafi cewa wannan hadisin da ifi ne. Kai malam baka akai magana ba. Kuma wa ya gaya ma duk malaman cikin su sun sani? A karatunmu na farko ba mu karanto yanda al-Imam Tirmidhi yake kawo wannan mu'jizan kuma ya ce haza hadisun hasanun garibun sahihun ba? Ya karanto hadisin ko muka kawo wajen, har yau kun ji wani cikin su ya zo ya karanta ya ce ba haka aka yi ba? Albani kansa da ya zo a cikin littafinsa bayan ya kawo ya karanto wannan kuma ya kawo wannan maganan na shi al-Imam Tirmidhi, sannan kuma ya kawo ɗaya ruwayan da muka kawo na Aus ibn Aus, sannan ya ce wannan ruwayan sahihi ne. Ruwayan afwan Zaidu wanda yake rubuta wato Al-Farisi ya kawo ruwayansa, ya kawo a matsayin hadisi sahihi. Sannan kuma ga malaman su sun kawo sun tabbatar, wanda Al-Hafiz Ibn Kasir shi ma na cikin su, sun tabbatar da ingancin hadisin. Amma cewa malam wani ya ce da ifi, wani ya ce sahihi, yan uwa ba wannan ba ne maganan, kada wani ya bagarar da ku. Maganan da ake tattaunawa, wani malami ne tun farkon musulunci zuwa yau, ko da ba musulmi ba, wanda ya zo ya ce mu'jizan nan na annabi sallallahu alaihi wasallama wai ga yanda take, amma ai tumakai, a'udhu billahi. Ya kuma raina mu'jizan, dan ya ce wai wannan ai abu ne wanda ana yi wa Wa mutanen da ma ba masu daraja ba. Ai karama sai an wanda ake wa manyan mutane. Ma'ana ko ta tabbata ga shugaba alaihi salatu wasalamu, kaga ita kanta wannan karaman ya soke ta, kuma bayyananta ga shugaba ya soki wannan abu. Na biyu kuma da ke dan uwan arna ne, ya ce wai ya san arna da ake haifansu da tattara. Kadiyan da ake magana, ana maganan kaciya, ka koma tattara. Kun ga shi kanshi wannan isgili ne ga abin, rashin kunya ne da isgili. Sannan kuma ga muryarsa a nan wanda jiya mun danna muku, yana roƙon ƴan uwansa su daina ce ma'aiki ya yi wafati, ma'aiki ya rasu, sai da ce wane ya mutu, a kama sunan Annabi Muhammadu. Kuma yana roƙon a daina ce ma wane ya mutu, a kuma ce wane ya halaka. Ba ku ji ba ne da muryarsa jiya? Yana roƙon a kama suna a ce wane ya halaka. Yana roƙon wannan a matsayin wai wannan shine tauhidi, wannan shine sunna, wannan shine tauhidi. Bayan kazaman maganganun da ya na kwarkwata, bayan maganan da ya na maganan ana kwanciya akan cinya, malam wai ina ruwan ku fahimta, wai muna muku ishara ne cewa in suna tunanin su masu wayo ne, da an je zama kalman hadisi ya inganta bai inganta ba, to malam ya tambaye ka wannan ba, za a ce masa kamar da shiru, ba wannan muke tambaya ba. You on the line, kunna muryarsa, ka ce kaza, nuno wani malami ɗaya a musulunci da ya kama sunan halaka ya raba ta da Annabi Muhammadu, sai ka nuno. Za a samu? A da a samu Lawan Triumph, ko da shi ba malami ba ne, da a samu Lawan Triumph. Na biyu, wannan kadiyan kaza ne, ɗauko shi. Saka yana da kyau abinda ake so yan uwa su fahimta a dukkan wannan kadiyan shine tahriru mahallin niza. Mu yau a ce zai fito ya ce wannan maganganun yana roƙon yan uwansa su fahimta abin da ya ba daidai ba ne, Annabi ya fi ƙarfin a masa wannan abin, ya girmama manzon Allah sallama, su ma su fito su ba wa manzon Allah kimarsa. To wannan abu ne mu da mu ji daɗin mu ta maimaitawa. Kun san me hikimar mu muke kawo magana? Hikimar ta shine in kuka yi shiru a yanzu, as-sukutu ridan, duk wanda ya shiru ya yarda ne. Shi yasa muke kira da babban murya. Sun yi alkawari wa junansu cewa duk wani malami a cikinsu sai ya bashi kariya, kuma kun gani ɗaya bayan ɗaya suna fitowa, ɗaya bayan ɗaya suna fitowa. Sun yi alkawarin cewa za su hau mimbari duka su maimaita, wanda wannan mun ji labarin ya iso mana cewa sun shirya haka. To wannan maganganun da suke ta yi suna cewa daidai daidai, jira suke juma'a in ta zo su zo kowa ya hau mimbari ya maimaita. To al'umman Annabi kar su gafala, duk wanda yake da alƙalamin da zai magana ya kubutar da manzon Allah daga wannan kazantan makiya Annabi Muhammadu. Duk wanda yake da alƙalami ko yake da baki a matsayinsa na mawaƙin Annabi, ina mawaƙan mu suka kuye ne, a ina suka yi bacci? Ta yaya za a yi a ce har wanda aka fi shahara da waƙan siyasa sun tashi sun ba wa Annabi kariya da muryarsu, kuma da waƙa mai daɗi wanda maganan nan duk masoyin Annabi ya ji daɗinsa, amma da yawa mawaƙanmu sun yi shiru sun yi bacci. A Tijjani Gandu, Tijjani Gandu wani mawaƙi ne, amma ya tashi ya yi waƙa yana magana akan a ɗau mataki, a ɗau mataki. Allah saka masa alkhairi. Ina sauran da yawa mawaƙanmu, wasu daga cikinsu da yawa ba su nan, amma wanda suke nan da wanda ba mawaƙi ba, duk wani wanda yana iya rubuta assalamu alaikum ya cancanta ya yi rubutu ya bi Annabi Muhammadu. Kuma duk yanda kaga an yi magana don ba wa Annabi kariya, wajibinka ne ka yi liking, ka yi sharing, ko baka san waye malamin ba, in dai ya yabi Annabi ne akan wannan kadiyar, to wajibinka ne ka yada. Kamar yanda zaka ga su suna tajammu'i wajen yada wannan kasanta. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Saka maganan nan babu yanda za a yi ka fito ka ce wai da ifi ne ko sahihi. Sannan muna so mu yi tambaya, wai fa ana cewa shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo malamin hadisi ne, haka suke gaya masa. Duk da mun zo an yi wannan tattaunawa dagar da aka yi na kafa'i subuti da zanni subuti ta tabbata waye a wannan wajen. Sannan ta yanda zai zo ya ce babu kaza a zo a kawo masa, ga nan hadisul wali da ya zo shiga hadisul wali wanda muna bibiyan shi da wannan raddin ta zo ta tabbata ga baki ɗaya ma bai fahimci abin ba, yana maganganu a kai. Abubuwa ne wa'inda suna cikin mabadi'u wanda yake ɗalibin ilimi da ya karanta littafi ƙwaya ɗaya biyu uku a wannan fannin za ga ya san wannan ba, amma shi yana da awan shi profeso ne ya san kaza, wani jahili, amma kuma shi ga jahilcin nabin shi. Amma abin da zai baku mamaki, shin yanzu idan an ce hadisi da'ifi ne yana nufin ƙarya aka yi wa Annabi Muhammadu?
Ya kamata wannan abin ya shiga kwakwalen mutane. Idan fa an ce hadisi da ifi, da ifin hadisi ya fi maganan duk malaman duniya daraja. Idan an ce hadisi da ifi ya fi maganan duka malaman duniya daraja, don za ta iya yiwa maganan na annabi ne, amma hanyar da ya zo ne aka ce hanyar bai inganta ba. Shi yasa malamai suka ce in an ce hadisi da ifi ne ya fi maganan duk malaman duniya. Amma kuma shi a matsayinsa na Rijiyar Lemo yau wai yana cewa wai hadisin da ifi ne. To yau idan an ce hadisin da ifi ne sai ya kore shi daga martaban manzon Allah. Kuma yanzu hadisi wannan da ifi ne wani hanya, wannan da ifi ne wani hanya, wannan da ifi ne wani hanya, ya zama hasani. Babu yanda za a yi hadisin ba zai karfafi shashi da shashi ba ne. Ya kamata a ce ya koma ya duba ƙananan littattafai a wannan fannin na ilimin hadisi. Amma kar ka zo kai ta magana a matsayin ka ne shaula hadisi, ka daga kai kai ta surutu bayan ga hadisin ruwayoyi daban-daban, hanyoyi daban-daban. Saka wannan mu'jizar manzon Allah ne yan uwa. Annabi an haife shi da tsarki, an haife shi da kaciyarsa, an haife shi da kwalli dara-dara, ya zo cikin tsafta da ƙamshi, yana girmama Allah, yana subuhun kudusun, yana Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Manzo Allah yana tasbihi, yana ɗaya kai, yana girmama Ubangiji madaukakin sarki. To wannan maganan da ake cewa wai shura, sai aka wasu sun fito suna cewa ba su yadda ba, ba wani abu ne kalmar ba su yadda nan ba, wallahi sun tabbatar ba zai kare kansa ba ne. Ai ga maganan da shi Waladi ya faɗa, ɗaya daga cikin su ya fito yana cewa a'a mun san malam wane mai ƙoƙari ne, mai kaza da kaza ne, amma wannan maganan dai kuskure ne a haɗa ma'aiki da tumaki. Abokinsa ne yake faɗin wannan. Sai ya ce amma kuma ya maka minti 30 ko 40 yana surutu yana fushi akan cewa an masa sharri. Kuma ya a ƙarshe sai ce amma duk da haka a ɗauko dai manzon Allah haɗa da tumaki. Ya ce wannan rashin ladabi ne, kuskure ne. Sai kuma he yake cewa mun san cewa a malam wani mai ƙoƙari ne, mai himma ne, sannan kuma yana Allah Allah ya ji gyaran da aka masa. Abubuwa da dama ya sha ya faɗa in ji ba daidai ba ne, in kira shi in ce masa ba haka ba ne kuma ya gyara. To me yasa yanzu bai gyara ba? In maganan ka gaskiya ne, ai zuwa yanzu ya ji sai ya gyara din. Kuma yanzu ai da baka bukatan ka fito ka ce mana kuskure ne, tunda ka saba kiran shi ka ce kuskure ne, ya ce to kuskure ne ya gyara. Da yanzu tunda har ka iya fitowa ka faɗa, kafin ka fito ma ya ji kuskuren ya gyara. Kaga ƙarya kake yi kenan, ƙarya kake yi. Kuma mu da ka mana wayo, ka mana falsafan maganganu, ko kai dan mayu ne a iya magana, ai ka san cewa akwai abin da ka faɗa za mu gano me kake ne. Da hankalinmu da wayanmu, idan mu dara dara, tun ran da wannan abin ya faru ba mu bacci, sai mun ji ƙarshen yadda aka kure. Ba za mu bari ƴaƴanmu da masoya manzon Allah a gurbata musu tunani ba. Saka wannan kwamiti na shura, yanzu mu kiran da muke wa shura kira ɗaya ne, don mu sun sanar da mu ma sun ankarar da mu tun yanzu. Muna da garantin akwai mutum uku wanda su ma muna tuhuman su a cikin kwamitin shuran. Domin an ce shuran an ba da mutum uku ɗan dariƙan Tijjaniya, mutum uku ɗan dariƙar Ƙadiriya, mutum uku su kuma daga shi ɗan Izala. Amma wa'innan mutum ukun da aka bayar su suna da yaƙini ba Tijjani ba zai yadda a gaya wa annabi wannan maganan ba, ba Kadire ba zai yadda a gaya wa annabi wannan maganan ba. Sannan kuma wa'innan ukun nasu mu ba za mu yanke musu hukunci ba, dan ɗaya daga cikin su an yi hira da shi bai nuna ya karfafi abin ba, shine bin Uthman. To amma idan har fa a cikin wani uku da aka ɗebo wani a cikin su na goyon bayan shi, to roƙon da muke gwamnati a cire shi, dan shi ma ana tuhuman shi. Ba yanda za a yi kuma ga wanda muke tuhuma kuma ya koma cikin shari'a commission din, ba zai yi ba. A cire shi a shura. Yanda aka yi wa Abdul Jabbar, sai da aka tabbatar duk wa'inda aka kira su babu ɗaya da yake tare da Abdul Jabbar. Domin me yasa? In kana tare da Abdul Jabbar, Abdul Jabbar zai kare ka a wajen. To shi ma Lawan Triumph ba dan zalunci ba, dan adalci, duk wanda aka san ya yarda da ra'ayinsa ya ce to kai ka zauna ka huta ma baka buƙata, Lawan Triumph bai zo kare ka. Ranan taro duk kowa ya koma ya zauna shi kadai a zaunar da shi. Kai Lawan, na'am. Ku fahimce ni, kai Lawan, tsawa ya kamata masa. Wannan maganar da ka faɗa waye rawaito? A'a to dama na ce hadisi laifi ne, dakata. Waye ma maganar hadisi laifi ake magana nan? Kunna masa muryarsa, kunna kunna a kunna, yana ji tar Wannan magana akwai da dama, wannan maganan Malam Sani Rijiyar Lemo ya ce mun akwai a littafi. To ina littafin da baka kawo? In bai iya zama ba, to kaga Sani Rijiyar Lemo dole ka kawo littafin nan. Dan yanzu idan har Lawan ya gagara kawowa kuma bai janye ya tuba a wannan maganan ba, to da maganan nan data tashi ta koma kan Sani Rijiyar Lemo ya ce akwai littafi zai kawo. In ba haka ba kuwa dole sai ka wannan. Saka wannan muna kira ne da babban murya, gwamnati ta sani akwai mutum uku bara gurbi a yanda suke faɗa. In suka matsa wannan maganan, wayannan ukun za mu roƙi a janye su ne. Don mu muna magana ne tunda an ce masu tuhumansa ne, to ai bai kamata kuma a sa wanda kuma su ma sun yadda da shi a cikin tuhumar ba. Ai su ma ana tuhuman su kamar yadda aka yi Abdul Jabbar, in adalci ne. Saka abu na ƙarshe da nake so na faɗa shine maganan wato shi wannan Kabiru Gombe, wanda Sha'ul Fati bai bar wani majal da zan zo tattauna ba. Domin wannan kadiyar yadda kasancewa wato ya shiga zuciya na tana da abin da na harara cewa lallai ya kamata a mai gyaran hamma, amma shi kaga har gyaran sufurin sai da ya mai, dan ba inda na ga bai malkwale a jikinsa ba. To amma abin da yake a nan batun cewa shugaba alaihi salatu wasalamu kamar kowa ne, Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani babu babban bala'in da ya kai mutane suka halaka suka raina manzon Allah kaman ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamar kowa. Ubangiji da gaske ne ya gaya mana Alkur'ani, ya ce mana qul inna ma ana basharun mithlukum, lalle ya Rasulullahi ka gaya musu ni mutum ne a cikin ziri irin naku. Amma duk Qur'ani babu yanda Allah ya ce wa annabi ka ce ni mutum ne irin ku kai shiru. Duk wanda ya ce annabi irinsa ne ya yi shiru ya yarda a musulunci. Duk wanda ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam irinsa ne ya yi shiru ya yarda a musulunci. A musulunci sai dai ka karanta yanda Qur'ani ya ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Sai ka ce annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne amma ana masa wahayi. Ka kai ba ma wahayi, kuma wahayi wani iri? Wahayi na annabta. Don da jahilcin da suke cewa wahayi wahayi kala kala ne, wahayi na annabta annabi kadai ake masa. Sannan Qur'ani a cikin suratul Fussilat ya ƙara gaya mana qul innama ana basharun mislukum, sai ya ce mene? Yuha ilayya. Amma in ka ce annabi mutum ne irin ka kawai ka jarrada shi daga wannan wahayin, ka yarda a musulunci. Ku fahimci wannan magana. Ko arna din, kamar yadda an bibi duk ayoyin Alqur'ani, in ka dace basharun mislukum to da arna ake yi. To ko da arnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, wa'innan arnan sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar musu da cewa yuha ilayya. Ko arna babu wani arnan da annabi ya ce da ni da kai iri ɗaya muke. Shi ma na san ya daina yi ko? Babu wani ayan da annabi yake cewa da shi da arne ya daidaita wai ɗaya muke, a arnan ma sai ya ce musu ana basharun mislukum yuha ilayya. Amma idan mun koma Alqur'ani a cikin suratul Isra'i, duk da lokaci ya harare ni, daga aya na 89 har zuwa aya na 92, zaka ga Allah yana gaya mana yaya halin wanda suka raina annabi da annabi, abinda suka fara dubawa cewa wannan mutum ne. Allah yana gaya mana cewa walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin fa'aba aktharu an-nasi illa kufura. Yace hakika da yawan mutane mun buga musu misali don su fahimci wane ne manzon Allah, su fahimci annabtar da yake da shi, su fahimci shugabanci da ilahiyar Ubangiji madaukakin sarki, amma da yawa sun ki sai su kafirce. Me dalilin kafircin su? Allah ya ce ga irin abubuwan da suke ga Annabi Muhammadu, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Ba za mu yi imani da kai ba ya ƙauna mana mu'jiza na a bubbugo daga ruwa daga cikin ƙasa. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, ko kuma ka kawo mana gonaki na aljanna ko lambu da sauransu. Ma'ana duk abin da suke faɗi mazahir ne. Yaya za su yi su ce wannan mai dukiya ne, wannan mai kaza ne, don ya bambanta da su? Kai ƙarshe Allah sai ya faɗi magana kai tsaye, ya ce wa ma mana annasa an yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu a ba'asallahu basharan rasula. Allah ya ce abinda duk wanda kaga bai imani da Annabi Muhammadu ba, Allah ya ce abu ɗaya ne. Lokacin da annabi ya zo cewa suka yi mu fa Su fa ba za su yi imani da wanda Allah ya turo shi mutum ba. To wallahi duk wanda yake kallon annabi a matsayin mutum ordinary bai yi imani da manzon Allah ba da nassin Alqur'ani. Wa ma mana annasa an yu'minu iz ja'ahum al-huda illa an qalu aba'asa Allahu basharan rasula. Yaya za su yi imani da mutum? Haka Allah ya gaya mana Qur'ani. To shine Allah ya gaya mana cewa qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Da mala'ikun ne ma suke ƙasa suke tafiya. Kun san me yasa aka turo shi a mutum? Allah ya ce dalilin da yasa aka turo shi a mutum don ku ne mutane, ba don shi ne wai yake da bashariya irin taku ba, ba haka ba ne ba. Da mala'iku ne a duniyan da a mala'ika zai zo, amma da ke ku a nan mutane ne sai ya zo muku a mutum. Amma Isra'i da Mi'raji an gaya maka da gangan jikin ɗan adam ne je? Shalfati in ka zo ka ƙara mana bayanin abin da ya shafi physics ɗin nan, ɗan adam bai isa ya tashi daga nan zuwa sama ba sai ya narke ya zama babu shi, bai isa ba. Jikinka wannan in dai jikin ɗan adam ne, jikin ɗan adam zai shiga wutan jahannama, jikin ɗan adam zai shiga wutan jahannama. To annabi yana duniya na shiga wutan jahannama. Jikin ɗan adam yanzu ya shiga aljanna a yanzu ba zai yiwu ba, sai ka shiga cikin kabari, bayan ka yi kabari ɗin kuma ka zo a dawo da kai a sake mola ka. To amma shi shugaba alaihi salatu wasalam yana shiga aljanna. Ashe alaihi salatu wasalam mutum ne amma ba kamar wa basharun wa laysa kal bashar. To ayoyi na alqur'ani in mun koma aya na ƙarshe shine ayan nan wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Sai Allah ya ce wa qalu laula unzila alayhi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru summa la yunzarun. Sai Allah ya ce walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Aya na 9 a cikin suratul an'ami. To ƙarƙashin wannan in mun koma tafsirin malamai irin su Ibn Kasir, al-Imam al-Baghawi, al-Imam al-Tabari, zaka ga sun gaya maka cewa Allah ya ce walau ja'alnahu malakan, da annabi sallallahu alaihi wasallam ma mun turo shi a mala'ika ne, la ja'alnahu rajulan, za mu mai da shi mutum ba dan wani abu ba sai dan ku mutane ne. Wala labasna alaihim ma yalbisun, kuma in mala'ikun ma muka turo da mu sako su ne da irin rikitarwa kamar yanda kuke su ma zama mutane. Malamai suka bibiya suka ga cewa ai mala'ikun ma da suka zo sun zo almajiran annabi ne a mutanen. Jibril yakan zo wajen manzo Allah amma ya zo a suran Dihiyatul Kalbi, sahabin annabi ne Jibril, amma zai zo a suran sahabi, bai kai ya zo a suran manzon Allah ba. Jibrilu da sauran mala'iku sun zo sun taya manzon Allah yaki har mala'iku 6,000. Allah ya saukar da mala'iku 1,000, ya saukar da 2,000, har aka saukar da 6,000. Kai wa junudan lam tarawha, rundunan da ba a gani ma, amma sahabbai suka ce muna gane mala'ikun ne in sun zo da rawani. To duk mala'ikun ba mai kyan annabi Muhammadu. Zumirratin fastawa, in ya tsaya shi sallallahu alaihi ya shafe kowa, kamilin zati kenan. Saka wannan ayoyi suna tabbatar mana cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mutum ne amma ba kamar mu ba. Abu na ƙarshe wanda in Allah da shi ne ƙarshen kamar yadda na faɗa, shine zan ba ku magana mai nauyi daga gidansu kuma akan annabi Muhammadu. Idan ka ɗauko littafin Bada'i'ul Fawaid na Ibn Qayyim al-Jawziyya mujalladi na 4 shafi na 40. Wannan littafin sunan shi Bada'i'ul Fawaid, mujalladi na 4 shafi na nawa? Na 40, wanda malamin su Ibn Qayyim al-Jawziyya ya rubuta. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo wata irin mu'jiza na annabi. Abin da yasa Shalfati ya kawo mana surori na irin mukamin manzon Allah da kimarsa a iya fatarsa, in ka kalli annabi a irin zirin halittarsa ka san ba irin ka ba ne. Basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. To amma kuma a ma'ana fa, ma'ana an ce ma'ana a muƙami, me za a iya kawo maka na muƙamin annabi ka fahimta? To bari a gwada maka wani ƙwaya ɗaya daga gidan Wahabiyawa. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo wani magana. Kun san duk turka-turkan da muke da su akan Allah yana akan al'arshi? Wai akwai abin da ya kai al'arshi girma? Babu ko? To maganan da suka kawo shine al'arshin nan an aje ta ne dan annabi ka sai taron kiyama ya zauna a kai.
Kuma ba wai shi kadai zai zauna ba, Allah zai matsa. Wa qad akhla minhu makanan yajlisu. Ran kiyama al'arshi saboda girmanta da girman manzon Allah zai zo ya zauna akan wannan al'arshin. Har sai da ya kawo fa'idatun, yace fa'ida. Qala al-qadi sannafa al-Marwazi kitaban fi fadilatin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana tabbatar da cewa Allah na zaune al'arshi. Sai ya ce al-Imam al-Marwazi ya rubuta littafi cikin falalan manzon Allah, wa zakara fihi iqa'adahu ala al-arshi, kuma a littafin an yi bayanin ai al'arshi ma ran kiyama Allah zai zaunar da annabi akai, zai zaunar da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga idan irin ka dai a mukami sai ka je ka zauna. Yace huwa qawlu Abi Dawud, shine magana Abu Dawud wa Ahmad ibn Asram wa Yahya ibn Abi Talib wa Abi Bakar ibn Hammad wa Abi Ja'far ad-Dimashqi wa Ayyash ad-Dawri wa Ishaq ibn Rahuya wa Abdul Wahhab al-Warraq wa Ibrahim al-Asbahani wa Ibrahim al-Harbi wa Harun ibn Ma'ruf wa Muhammad ibn Isma'il al-Sulami wa Muhammad ibn Mus'ab al-Abidi wa Abi Bakar ibn Sadaqa wa Muhammad ibn Bashar ibn Sharik wa Abi Kallaba wa Ali ibn Sahal wa Abi Abdullah ibn Abd an-Nur wa Abi Ubaid wal Hasan wa Ibn Fadl wa Harun wa Ibn al-Abbas wal Hashimi wa Isma'il ibn Ibrahim al-Hashimi wa Muhammad ibn Umran al-Farisi az-Zahid wa Muhammad ibn Yunus al-Basri wa Abdullah ibn Imam Ahmad al-Marwazi wa Bashir al-Hafi. Yace wa'innan dukkaninsu suna kan cewa faran kiyama fa Allah zai ba da waje wa shugaba ya zauna akan al'arshi saboda tsuntsutun mukami. Wannan ba a littafin Jawahirul Ma'ani bane. Idan ka ce daidai kake da annabi, muga inda za a zaunar da uban karen kiyama. To bai ku ji, kar ka ce to ai Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce wasu ne, sai ya ce a'a, ya ce qultu, bayan su sun faɗa ni ma bari in faɗa, in ji Ibnu Qayyim al-Jawziya. Wa huwa qawlu Ibn Jarir ad-Dabari. Ai Ibnu Jarir ad-Dabari ma shugaban masu tafsiri, shi ma yana da wannan magana. Wa Imamu haula'i kullihim, wa Imamu haula'i kullihim, shugaban duk masana tafsiri shi ma akan wannan magana yake. Allah zai matsa ya bar wani waje akan al'arshi wanda annabi zai tashi ya zauna dan kasaita ranar alkiyama. Wa huwa qawlu Abul Hasan ad-Daraqutni, al-Imam ad-Daraqutni ma akan haka yake. To bari ku ji wani magana, sai ya ce to bari ma mu kawo muku shi. Wa min shi'ri fi, akwai waƙa ma da muke da ake ɗaukowa na al-Imam ad-Daraqutni akan wannan kadiyan, in ji malamin Wahabiya, saboda girman annabi al'arshi wajen zaman annabi Muhammadu ne. Ashe wanda yake zaune al'arshi, kaji fa ana ta rikici ar-Rahman al'arshi stawa, ashe ga ar-Rahmanu la ilaha illallah a littafin Wahabiya ba a Jawahirul Ma'ani ba. Barkuji hadisu shafa'ati an Ahmadin ila Ahmad al-Mustafa masnaduhu وجاء حديث بإكآده على العرش أيضا فلا نجهد أمر الحديث على وجهه ولا تدخلوا فيه ما يفسده ولا تنكروا أنه قائد ولا تنكروا أنه يقعده. Wai kusan me waƙan yake cewa? Hadisu shafa'ati an Ahmadin, wannan hadisin cewa Annabi sallama zai ceto an rawaito daga manzon Allah, daga Ahmad ibn Hanbal zuwa ga Ahmad al-Mustafa, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine masnadin wannan magana. Waja hadisun bi qa'adihi, hadisi ya zo ya tabbata cewa bi qa'adihi alal arshi, za a zaunar da manzon Allah akan al'arshi aidan har wa yau fala na tadu, mu ba mu yi gardama da wannan hadisin, mun yadda inji shi ya tabbata ran kiyama wanda ya zo akan al'arshi wane ne? Annabi Muhammadu. Kuma yace ba ma ja akan wannan. Amirul hadisa, ku wuce kan hadisin in kun zo ku wuce kawai murural kiram, kun gane ko? Ala wajhihi, yanda kuka ji an ce muku annabi zai zo akan wannan kujerar al'arshin, ku karanta haka kai ku wuce. Wala tudkhilu fihi ma yufsiduhu, kada ku shigar da wani abin da zai bata wannan hadisin, a'a yanda kuka ji haka ku karanta shi. Wala tunkiru annahu qa'idun, kada ku karyata cewa Allah yana zaune kan al'arshi. Wala tunkiru annahu yuq'iduhu, kuma kar ku karyata cewa Allah zai zaunar da manzon Allah kan al'arshi. Wannan mukamin waye yake da shi a mukamin duniya da lahira? Mu muna ce mai mukamin laulaka, ashe akwai wani mukamin qu'udi wanda ba mu san wannan mukamin ba, gashi nan yana nan a cikin littattafansu. Saka yan uwa, a nan in ke gaya muku dan tsaya da karatuna sai daga Sheikh Burhanuddin.
Da ya zo ya shayar da mu da gwalagwalai. Allah ya ƙara mana san manzan Allah, ya ƙara ba mu girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya fi mana kurakuranmu, Allah ya sa su ma su gyara, Allah ya sa su dawo su rungumi girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwari wa sirril asrari alladhi khuliqa min an-nuri wa dhujja fi an-nuri, salatan tarzuquna biha himmatan aliyatan asimatan qahiratan la nusri. Subhanallahi, alhamdulillah wa
Allah ya saka shi Muhammad Nasir da alkhairi. A yan uwa, insha Allah a yi haƙuri kara tashi, Shehu Burhani ne zai zamo mana miskul khitami, wanda alhamdulillah ba zan zauna nan ba, Shehu Burhani ne zai zauna. A alhamdulillah, Shehu Muhammad Nasir, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu da manzan Allah, Allah ya sa kuma wannan bayanai da aka yi su zamanto sun shiga cikin kunnuwansu, sun shiga cikin zuciyoyinsu, lita iya ha uzunun wa'iya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kar ku mance wannan musamman jawabin da Shehu Muhammad Nasir na ƙarshe, wato wani abu ne ya musu ga wani abu akan matan sarki, da da ido da ta gani, to amma ba su da ido. Amma abin da yake akwai lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ji ma ashe ranar kiyama, duk da ni na sha karanta wannan hadisin, amma shi Shehu Muhammad Nasir, ku fahimta manufarsa da na Ibn al-Qayyim ana akwai bambanci. Shi ya kawo dan ya gwada muku girman manzon Allah zama akan al'arshi, shi kuma Ibn al-Qayyim yana kawo wannan domin aqidatul iqadi, Allah zai zauna, Allah ba jiki ba ne. Amma al'arshin ma da kuke gadara da shi guri ne da manzon Allah zai yi takama, gurin zaman Annabi Muhammadu ne. Wanda suke cewa Allah yana zaune akan al'arshi, la, ai shi ar-rahmanu alal arshi stawa. Eh, al'arshin ma yana kasan Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya fi ƙarfin al'arshi duk girman sannan. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Eh, shi ne al-qahir, shi kuma al'arshi abdun ne min ibadillahi. Da haka gurin zaman Annabi Muhammadu ne ranar lahira, ba in ji mu ban ji Ibn al-Qayyim. Ka ce gudu kafiri Ibn al-Qayyim ne, sai ka je can kana na mai kawalasan. Shehu Burhani, bismillah.
Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. ألا أنا خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا وإن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. صدق الله العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tun daga gida nake ganin zakin faida yana tauta da harshashai na hujjoji wanda yake dukan kayukan makiya manzan Allah da shi. Sannan Shehul Hadi kakakin faida ya zo ya ta'aliki kuma ya faɗi maganganu muhimmai, ga kuma ambasadan zaman lafiya wanda ba dun ba dun ba da ya ce ai abin da ya faɗa ma, wato in ƙara wani abu a kai ma, wato kamar rigima ne. Ambasada, Allah ya ƙara faɗin ƙirji, zaki Allah ya ƙara kariya. A gurguje, na san dukkan abin da zan faɗa wayannan gwarazan malamai sun faɗi ninkinsa, amma kullum shi sha'anin manzo Allah ba ka rasa abin cewa. Abin mamaki, hankalin Wahabiyawa baya tashi kamar lokacin da nasu ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in ana neman hukunta shi. Kamar yadda jiya zaki ya dinga kakkawo maluma daga ɓangaren mu, ko ce wasu mutane har da kuma malamai ɗin a ciki, amma akan annabi ba mu kalle su ba, ba mu kalli tarayya ba, muka ba da su.
Kuma har gobe ba mu regretting akan abin da muka yi ma namu dan ya taɓa annabi Muhammadu.
Ko kaɗan.
Amma su sai suka gwada mana mutanen su sun fi annabi Muhammadu. Kullum yanzu sun fitowa suke suna ta maganganu kamar yadda ambasadan zaman lafiya faɗa shi Muhammad Nasir, wannan juma'an da ka ji hudubobin su yawanci abin da za su yi magana kai. To jiya sai na ga wani a nan daga cikin malumansu na Bauchi yana ta wasu maganganu, wai su dai aƙidan su wai tauhidi. Kullum suna so su cuci mutane su ɓadda hankalin bayin Allah, sai ka ji an ce maka tauhidi tauhidi, kullum wai magana tauhidi. Kuma mai tauhidin abun mamaki wai mai ce la ilaha illallah ne da ka gwada masa tauhidi. Kamar yadda jiya zakin faida ya faɗa mu da kullum ya ka faɗi la ilaha illallah 300 dole ne akan ka, kamar yadda musulmi in dai na ansa musulunci sai ya yi sallah biyar dole. Mai ce la ilaha illallah ne da ka gwada masa tauhidi? Kullum maganar su a tauhidi. Ko lokacin da wannan a Dakta wanda ban cika son faɗan sauran maganan ba, wanda kaji wani malami ake zaki da ka je dukan faɗi wannan magana kansa sai ba Allah ya sa mu cika imani. To Dakta dai turbuɗaɗɗen Dakta, lokacin da ya fito ya faɗi wannan magana annabi sallallahu alaihi wasallam, wai abin mamaki suka rikice wai tauhidi, wai tauhidi, kullum maganar su tauhidi. Amin. To a taƙaice
Kuma tauhidin na wani irin tauhidi?
yawa wani irin tauhidi, amma dai ba tauhidin taƙaice kaɗai ta Allah ba, tauhidi ne na son zuciya. Ko masu bara da haka suna ce musu kasu ce da annabi kaza ce, a tauhidi ne, kar ka haɗa Allah da annabi, kar ka kai ka rasa wannan irin karatu. To alhamdulillah, a taƙaice ga wasu hadisai wanda dan wuce kansu, kaman hadisin da Imam Bukhari ya rawaita, in dai irin wannan wai wani ya maka aiki a ce shirka ne, ba ma a dangantawa annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan hadisai ga sunan burjib, ya ishe mu hadisi. Annabi da ya ce man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, ka gani faraja Allah anhu min kurabi duniya,
Farraja Allah kurbatan min qurabi
min kurabi duniya wala kira. Duk wanda ya yaye wa mumini bakin cikin duniya, to shi kuma Allah da yaye masa bakin cikin duniya da na lahira. Ashe wani na iya yaye bakin ciki in ba Allah ba? Kana fara magana ka ce Allah ya ce afa man yujibul mutarra idza da'u wa yakshifu su'a. Ga hadisi annabi na ce wanda ya yaye wa mumini bakin ciki, shi kuma Allah dai yaye masa bakin cikin duniya da lahira. Yanzu da zaka fito sha'anin social media nan ka fito kana ya rasulullahi a yaye mana bakin ciki, wallahi ka sun ce ga wani dubgiggen mushriki.
Annabi mun tuba ma suka yi magana. Wai annabi mun tuba.
Eh, annabi mutuwa suka ce mushrika ne.
Wai shirka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu ko gwamna ba za ka ce ka tuba ba?
Warai da gaske sosai ma, a alkali, a gaban alkali ma mutum bai faɗan haka ne. Gwamna ma ka ce masa na tuba ma, a ba mahaifi ma an mutum na mutunci na tuba, na tuba, mata ma takan ce mijinta na tuba, har Hausa suna cewa matan mun tuba ba ta rasa miji. Amma ga rasa yadda hankalin su, ga annabi na cewa wanda ya yi wa mumini, shine mala ya ce ashe mumini fal muminu mufurjil kurbati, ya ce ashe mumini mai yaye bakin ciki ne, mumini na yaye bakin ciki. Ya ce ga kuma wani hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man qadali ahi hajatan, wanda ya biya ma dan uwansa musulmi wata buƙata. Ashe akwai su kuma za tashi magana ce ba mai biyan buƙata sai Allah. Wallahi ƙarya kuke. Eh, ga annabi na faɗa wanda ya biya wa ɗan uwansa wata buƙata, kuntu waqifan inda mizanihi fa in rajaha wa illa shafatu lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan tsaya a wajen mizaninsa, aka zo da a auna aikinsa, wanda ya biya wa mumini buƙata, ma dan uwansa buƙata, sabila da wannan buƙata da ka biya masa, annabi ya ce dan tsaya a gurin mizaninka wajen awon aiki, idan mizaninka yayi rinjaye shikenan, in ba ka ba ni kuma in cece ka. Ka ji ba? Ashe musulmi na iya biya ma dan uwansa musulmi buƙata, ba sai Allah ne mai biyan buƙata ba, in ji annabi Muhammadu. Sannan wata hadisi annabi ya ce man satara musliman, shi ma hadisi ne wanda ya sitirce musulmi. Ashe waye mai sitira? Ashe ba Allah ne kadai mai sitira ba, Allah ya adama bayi ma, kuma Allah ya ce in ka sitirce musulmi shi kuma zai sitirce ka duniya da lahira.
Yawa, hadisi na uku kenan. Hadisi na huɗu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce anna lillahi azza wa jalla khalaqan yabzau ilayhim fil hawaij. Yace Allah yana da wasu halitta wanda mutane suna fakewa gare su cikin bukatunsu, sukan fake da su su samu biyan buƙata. Ashe dan mun fake da manzon Allah mun ce Allah ka biya mana buƙata dan annabi Muhammadu, wannan sunna ne garanti. Yawa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake faɗa wani hadisi yana ce wallahu ba ma faɗan marwaitan ne zabiya da he in ka zo ka ce ƙarya ne, mu kuma sai mu ɗauko wato sanda mai kan gwaza na dalili mu tuke kai ka gagara tashi. Da dai ga zakin faila na nan, ga kuma ambasadan zaman lafiya. Eh, ko da mu mun gagara ɗauka sandan, to su ai kun san sandan su in suka bige ka ba za ka iya tashi ba. Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah na cikin taimakon bawa matukan bawan yana taimakon dan uwansa. To sun ce an tumbau iyaka na budu iyaka nasta'in, Allah ne kawai. Wai wani ya zo wai bai son taimakon manzo Allah, amma alhamdulillah mun gode, aya ta bayyana. Eh, aya ba ta bayyana, an jima da haɗuwa. Eh, an jima da haɗuwa wallahi. Eh, amin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake faɗa wani hadisi ya ce man agasa malhufan kataballahu lahu salasan wa tis'ina hasanatan. Duk wanda ya taimaki wanda ke cikin buƙata, to Allah subhanahu wataala zai rubuta masa kyawawan ayyuka guda 93. Ashe ana taimakon wanda ke cikin damuwa. Amma me yasa an ce annabi Muhammad ka taimake mu a dinga mamaki? Me yasa ne dan Allah? Wai ne na suke karanta suke kai hankalin su ne? To mu bar wannan hadisi sabida lokaci. Ga wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa an Abdullahi Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce
A saurara da Allah.
inna lillahi azza wa jalla khalaqan khalaqahum li hawaijin nasi. Kaji ba, Allah yana da wasu halitta ya halicce su ne don bukatun mutane. Ashe ba wai buƙata kawai wajen Allah ne ake nema ba, su ma ƙarya suke yi. An san buƙata ana nema a gurin Allah, amma akwai bayin Allah kuma da Allah gashi nan Annabi ne yake gaya mana bakin da ba ta ƙarya wa mayan duk lawa. Allah ya halicci wasu halittu don bukatun mutane aka yi su, don kawai damuwa ya tashi ka je gurin su. Amma ya gaji mutane suna ai ya je kabari bauta, ya je kabari don kabari ya biya masa buƙata. Allah ya sa mu cika da imani. Yace ya fusau ilayhimun nasu fiyawaiji, mutane suna fakewa gare su cikin bukatunsu. Kaji kirarin da Annabi ya musu, ya ce ulaikal aminuna min azabillahi ta'ala. Wa'innan da mutane da Allah ya yi su don bukatun mutane su ne masu aminci daga azaban Allah ranar kiyama. Rawu Tabarani fil Kabir wa Abu Nu'aym. Wa an Abdullahi wa an Jabir bin Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jabir dan Abdullah ya ce Annabi sai da aminci Allah tabbata gare shi ya ce inna Allah la yuslihu bi salahi rajul muslimi waladahu wa walada waladihi wa ala duwairatihi wa duwairati hawlihi wala yazaluna fi hifzillahi azza wa jalla ma dama fi. Yace Allah yana gyara wani ɗan mutum sabila da gyaruwan mahaifinsa. Wato Allah yakan iya gyara mutum, wato ya shiryar da ɗansa da ɗan ɗansa da mutanen gidansa da wanda suke gewaye da gidajensa, makwabta kenan, sabila da albarkacin gyaruwan wannan mutumin guda ɗaya. Wato mana albarkaci kenan. Wato mutum ɗaya kan iya zama mutumin kirki sabila da shi albarkacin wannan mutumin Allah ya sa ɗansa ya zama mutumin kirki, jikokinsa zama mutanen kirki, mutanen gidansa zama mutanen kirki, makwabtansa ma duk gidajensu a waye gari su zama mutanen kirki sabila da gyaruwan wannan mutumi guda ɗaya. Ashe ana cin albarkaci. Ta sai Abdullahi bin Umar Ya sake kawo mana hadisi, wani hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna Allah la yadfa'u bil muslimi salih an mi'ati ahli baitin min jiranihi bala'a. Allah yakan ture sabila da mutum musulmi guda ɗaya mutumin kirki, sabila da wannan mutumin guda ɗaya mutumin kirki, Allah yakan tura masifa wa mutanen gidansa da makwabtansa mutane 100. Allah yakan tura musu bala'i sabila da wannan musulmi mutumin kirki guda ɗaya. To ina mu mun zo mun ce Allah muna kamun kafa da Shehu Tijjani. Kai dai ka san Shehu Tijjani, ko ka ki ko ka so, ko ka ki ko ka so, yana daga cikin zaɓaɓɓun bayin Allah. Ya ishe ka ishara ka ga yadda Wahabiyawa suka kai wa da kuɗi da suke samu daga ƙasashen Larabawa da gwamnati da miye, amma sun gagara rushe ɗariƙan Tijjaniya. Ranar Juma'a nan na shiga wata anguwa nan Kandahar, na je har can wajen wani dutse, mun je wani ziyara. Muna dawowa sai na ji wani masallaci ana zikirin Juma'a. Na ce a'a, kaga fa maganar Shehu Ibrahim ta yi gaskiya. Wa marratan ukhra tarawna ajaba. Muka sake gangarwa, na sake jin an yi nisa, na sake jin wani masallaci ana zikirin Juma'a. Muka sake gangarowa, muka sake ji, muka zo bakin hanyar nan ma muka sani ce kai, wallahi Shehu Tijani yayi gaskiya. Ya ce kakana nan Muhammad ya gaya mu wannan ɗariƙa sai ta mamaye, sai ta shafa dukkan ɗariƙu, ninkin ba ninkin dukkan ɗariƙu da aka yi, sai ta shafe su, ta ninka yawansu wajen so ninki sama da 10. Kuma gashi yanzu Shehu Tijani ko Najeriya bai taɓa zuwa ba a tarihi, amma ka duba yadda aka gagara karya wannan ɗariƙa. To ya ce sun makara Ibn Umara, sannan Abdullahi Ibn Umar da ya kawo mana wannan hadisi cewa Allah yana ture masifa sabila da musulmi mutumin kirki yakan ture masifa wa mutane 100 daga cikin mutanen gidansa da makwabtansa, sai ya karanta wannan aya, walaula dabbullahi nasa ba'dahu bi ba'alin la fasaratil ard, suratul Baqara. Sai ya ce rawahu Dabarani an Saubana rafal hadisa, Saubani ya daga hadisi ya ce la yazalu fikum sab'atu. Saubani ya ce Abdullahi bin Umar ya karanta wannan aya, sai Saubani yake cewa mutane bakwai ba za su gushe ba a cikin kuku al'umman Annabi Muhammad bin tunsaruna, da su ake taimakon ku. Kaji ba yanzu wani ya ce ba shi son taimakon manzo Allah, ga hadisi yayi rabinta, da su ake taimakon ku. Wa bihim tudaruna, sabila da su ake muku ruwa. Mutum bakwai ba za su gushe ba a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad, sabila da su ake taimakon ku, sabila da su ake muku ruwa. Wa bihim turzaquna, sabila da su ake ba ku arziki. To ina wannan tauhidi da kullum ake gaya mana, hatta ya ci amrullah, har al'amarin Allah zo shine Musa kawo. Na'am, lokaci ko? Na'am. To wai dan Allah wa biyawa ina kuke kai tauhidin ku ne? Ga hadisi nan ana ce mutum bakwai sabila da su ake taimakon ku, ake muku ruwa, ake ba ku arziki, amma mutum ya zo don mun ce dan annabi Muhammad ka ce shirka ne. Wannan limamu bai dage mu karatun mu ko tsiri tauhidi, kullum suka tashi magana ce tauhidi. Me ce la ilaha illallah, wani tauhidi zaka saki koya masa? Kuma tauhidin ba ta karewa ai akan annabi Muhammad. Kana fara kamun kafa da annabi Muhammad ya ce da ka bashi matsayin Allah, ya ce mushriki.
Amma sun kama kafa da gwamnan Bauchi.
Amma su ko sun kama kafa da gwamnan Bauchi, in ji ambasada. Kuma gaskiya ne, yanzu mutum na tashi yana da gyara mun masallaci, na gyara mun makaranta, ko an ji an samu matan gwamna sai ga ji ana cewa
Dr. Jaki ba son taimakon annabi.
Dr. Jaki bai san magana annabi, kuma suka dage suka ce wai tauhidi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Kama kafa da gwamna ya sake shi.
Sai ƙwarai da gaske sai kama kafa da gwamna, in ji zaki, suka ce sake shi. Me yasa ba Allah ne? Kun manta ne? Me yasa ba ku je kun gaya ma Allah ba? Ƙarya maƙaryata ba su tashi tauhidi akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa an Ubada ibn Samit qala, Ubada dan Samit ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sai da mace Allah tabbata ga shi ya ce al abdalu fi ummati salasuna. Annabi ya ce budala'u, wannan wasu waliyai ne a cikin al'umma na, su 30 ne. Bin turzaquna, da su ake ba ku arziki. Wa bin tudaruna, da su ake muku ruwa. Wa bin turzaquna, sabiya da su kuma ake taimakon ku. Qala Qatadatu Qatada ya ce inni la arju an yakuna al-Hasan minhum, ina fatan al-Hasan, ina fatan Hasan al-Basri ya zamo yana daga cikin su. Rawahu Dabarani, ya ce Imamu Dabarani ne ya rawaito wannan hadisi, ya ce kuma zakara hadhihi al-ahadisa al-arba'ata al-Hafiz Ibn Kasir fi tafsiri inda qawli ta'ala. Yace Ibn Kasir ya kawo innan hadisai guda huɗu a cikin tafsirinsa. Ibn Kasir almajirin Ibn Taymiya ne. Wannan ya ce a ƙarƙashin wannan aya walau la dabullahin nasa, ya ce cikin suratul Baqara, ya ce wa hiya salihatu lil ihtijaj, ya ce wannan a hadisai ya inganta a kafa hujja da su. Yace kuma wa min majmu'iha yasiru al-qabru sahihan, ya ce in ka tara su kuma hadisin yana zama ingantaccen hadisi. To da wa'innan zan dan dakata sabila da lokaci kuma ga dattawa. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, kuma Allah ya hana Lawan Turayen nutsuwa. Lawan Turamol in kuma ya tuba to muna munna da haka. Eh, ba so muke halaka ban Allah ya sa shi wuta, mu ba wani ba mu da wani riba. Amma in bai tuba ba, da masu ɗaure masa gindi dan son zuciya, to Allah ya kunyata su. Alfarman manzo Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alaikum. Hankali dai.
Wani da yake tambaya ba zai zo wajen ba, sai dai
Ba a barin taso ma.
An sa shi.
Bismillah, da wannan.
A dalla ya haƙuri, yanzu za mu yi addu'a insha Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ga iyayenmu da tijai suna buƙatar su shiga gida. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu himma, ya ƙara musu lafiya. Barka annabi yanda suka zauna a nan. Akwai wani dan uwa ne, duk da dai ba a topic ɗinmu na manzo Allah ne, amma shi kansa topic ne mai zaman kansa. Za mu samu lokaci mu zo masallacin nan mu yi. Yana tambaya ne, an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, to a menene gaibu da sauran shi? To amma dai zan ba shi Muhammad Nasir, shine zai zamo mana miskul khitami.
To alhamdulillah. Game da batun Sheikh Burhanuddin, Allah saka masa alkhairi, Shalbati Allah saka alkhairi. Alal haƙiƙa lokaci ya ƙure kamar yadda Shalbati ya faɗa, ba lokacin amsa tambaya mai tsayi musamman irin wannan batun gaibu, amma na san akwai karatuttuka da dama wanda ko zuwan ka gana ka tattauna kadiyar, kuma akwai karatuka wanda mu ma mun tattauna wannan kadiyar. To amma wanda yake mafi kurkusa shine in ka bibiyi tafiyan da Shalbati ya gana ya amsa wannan tambayar, ba buƙatar sai an maimaita. Amma gaibu, mafi girman gaibu shine Allah, annabi ya san Allah, shine mafi girman gaibu. Sai na Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, muna karanta hadisin sa a Muwatta Malik, wani ya zo ya same shi ya ce masa, akramaka Allah, mu mun karanta sallan yaki a Qur'ani, Allah ya mana bayani, amma mu ba mu fahimci sallan ƙasar ba a Qur'ani, ba mu samu yadda za mu gane ba. Sai ya ce masa, me kake nufi? Ya ce mu dai Allah annabi Muhammad ya turo mana, saka duk yanda muka ga haka za mu yi. Ka abin da ya ga masa kenan. Mu ba mu san wani kaza na Qur'ani ko bai Qur'ani ba, abin da muka ga annabi yayi shi za mu. Tunda ko Qur'ani ne fa, in an kawo aya sai annabi ya ce ku rubuta wannan a waje kaza, ku saka wannan a sura kaza. To kuma yanzu kuma sai ya zo ya ce mu yi kaza, sai ka zo ka ce mana baka gani a Qur'ani ba. Ce mu yanda muka ga annabi ya haka za mu yi kawai, shikenan amsa. Allah ya taimake mu. A batuna da nake so in dan bayar kafin Shalbati ya karasa mana addu'a da shauransu da kuma bayani, shine jawabin Shabrahim din da yayi. Akwai abin da wasu 'yan barazana, ka san wai su wasu mutane ne wanda suna amfani da tunani, za ku ga suna yawan zage-zage dan kaza kaza dan kaza kaza, ba dan wani abu ne. Duk wanda ya rasa yanda zai yi, to dama abin da ya rage kenan. Mai hujja bai zagi. Shi kan Rijiyar Lemo da hujja, wallahi da yanzu ya buɗe littafin, kun gane ko? Amma da ba hujja kawai sai ya ce ba komai, in an zo zaman zai nuna muku. Minti 2 muka bashi, ba za mu bashi minti 10 ba, minti 2. Yawa nuna kawai ga littafi ka ce kaza. Sannan masu yawan cewa za su tada zaman lafiya a Kano, alhamdulillah duk hukuma tana gani, kuma a yi ta bibiyansu. Yawa duk wanda ya irin wa'innan maganganun a yi screenshot a aji, sabida ɗan ƙaramin abu aka gani to.
To za a yi rubutu kamar yadda yanzu ma na ga wasu abin ya ban dariya. Na ce to yanzu da Allah wai suna cewa wallahi in har malaminmu ya shiga hannu mun fahimci an kulla mai ne, in ya shiga hannu ba za mu bar Kano su zauna lafiya ba. To me Maiduguri suka muku kuka hana su zaman lafiya dan Allah? Eh, Maiduguri ba hana su zaman lafiya ba, me suka muku? Kawai karanta Alqur'ani? To Kano kuma dan yaban annabi da san annabi shi za ku hana su zaman lafiya? Amma kun san me duk ƙarya ne fa. A gaban su aka harbe limamin su, duk suka watse da safe. Ko ɗaya ba wanda ya tsaya ya ce tunda ka mutu bari mu mutu. Ko ɗaya ba wanda ya tsaya. Kuna gani yan shi'a suna zanga-zanga, za a harbi wannan wani ya dawo, da a harbi wannan, wannan imani kenan. Amma cuci
Jaki ma aka yace ahli sunna ba ai da Jaki aka yi faɗa lokacin da aka yi wannan, yace ba su da imani, yace sai yasa yanzu na toshe ƙofar liman irin wannan ƙofar. Yace duk za ku bari a kashe mu ne, za ku bari a kashe mu ne. Yace tun daga zai toshe, kuma haka ne kuna magacin za ku iya, za ku bari za ku tada hankali a Kano, kuka bari wani yana kana aka kashe shi ko aka zauna lafiya. Allah ya fi ƙarfin ku, ku zubi ku yi duk wannan abin ana magana annabi ne a zauna lafiya, ku nawa ne kuke?
Saka muna kira ga zaman lafiya. Kun san abin da yasa muke faɗi irin wannan? Sai idan kun ga abin ya zama muku abin dariya. Amma kuma akwai matakin da mu muke ɗauka, shine addu'a. Mutanen nan da gaske ta'adda ne, kuma ba abin da ba za su iya yi ba. Sai da shi ɗan ta'adda da ya zamo illan faɗin a littafi ake yi. Mu da riƙa kun taɓa ganin mun tashi mun je wani waje da bulala ko na A talbi ne kawai.
Carbi.
An ce wani mushiyar Usman Bauchi da ya shiga mai sau, wai aka suka ga cewa abin da ya fi ƙarfin su, kawai sai wasu suka turo masa hukuma, wai aka ce wai ka koma. Ya ce me yasa? Cewa an ce in ka shiga za a tada da rikici ne. Ko shi sai dariya. Kafin ka ankara moto sun fi 1000. Shehi ya ce to ni kuma ku caje moto wannan mana, kun ga ko da abin yankan farce. Ya ce to dai abin da na zo da shi in ma makamin ne wannan ne talbi ne. Ya ce amma kun taɓa jin an zana wanda talbi ya mutu? Ya ce amma abu ɗaya ne dai, idan an taɓa mu za mu gaya wa Allah, kuma Allah zai yi. To muna kiran 'yan ɗariƙa da duk masoyin manzan Allah, 'yan shi'a masu son annabi, har ma wanda suke da awan ahli sunna in suna son annabi. Wannan kiran ga duk masoyin annabi ne. Ku tsaya da addu'a. Addu'an nan kuma ana ta ba da addu'a. Wata sabuwar addu'a da na ga Shabburhan din ya kawo ta, ya muntakimu. Kun gane ko? Ya muntakimu. Da ya yawan karanta alam tara kaifa kafa bakwai bakwai. Shi ma ana yin sa da niyyar duk abin da suke shiryawa na ɓoye Allah ya fi su, kuma tare da su yake ya bata shi. Kuma da addu'o'in da aka babbayar da wanda kuma ba za mu faɗa ba in an tashi, musamman shehunai masu zawiya su za mu ba su, wanda suke da fitar da nasu kuma su masu ba mu.
Inda ba za mu
Dan da yawa muna tattarawa, mun tara addu'o'in wayannan, to ai ta yi sai da su suna da makami. Kun ji abin da suke faɗi kenan. Yanzu kuma Malam Abdul Jabbar da aka kama shi da ke masharabin sufanci ne, almajiransa ka ga wani mutum ɗaya da ya ɗauko wuka bulala, me suke yi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Har ga hakan dai suna riƙe da abin da suke kai. To mu abin da muka koya a sufanci ba ta'addanci, balle almajiran Shehu Ibrahim a no trouble ne mu. Saka la tadrubu abadan, la tashtumu abadan, wa in duribtum fa sabran innakum subur. Allah ya saka da alkhairi. A shalbuti ilaikum.
A insha Allah a akrakullah. To mu yi salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akwai zawiyan Sheikh Yakubu Abubakar ko Baba Karami suna farin cikin gayyatar yan uwa zuwa Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za a yi shi ranar Alhamis 10 ga wata huɗu, ranar 10 ga watan huɗu hijiran manzo Allah 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 10 2025.
A ƙarfe 8 na dare insha Allah, ƙofar gidan Malam Baba Karami, unguwar Borno, Bauchi State. Allah ya bada ikon zuwa. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Nasir.